من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun uwa mahalarta wannan majalisi mai albarka a wannan masallaci mai albarka, Masjid Dar Salam, da yake Bakirawa Gabas Sanatan Koko a Kano. Ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Alhamis, wadda take 21 ga watan Zulhijja, wata na 12 a ƙidayar watannin Musulunci, hijira 1445, wanda yake daidai da 27 ga watan shida ƙidayar Girigori, shekara ta 2024. Mun taru a wannan masallaci mai albarka kamar yadda muka ambata domin gabatar da lacca ko in ce wa'azi na goron sallah, wanda ɗan uwa babban malami, matashin malami, matashi ne na matasa ko? Na ga duk saboda ɗan gidanku ne shi yasa duk inda yake za ku ga shiru, a ce harka ce ta matasa. To malam Sheikh matashi ne amma kuma Sheikh ne, saboda Sheikh ɗin bi itibari ilmihi la itibari umri. Sheikh ne bisa la'akari da ilimin, ba la'akari da shekaru. Shi ne ɗan uwa Sheikh Malam Lawan Abubakar Triumph, wanda aka sani da haka. Allah ya ƙara tsare shi, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa. Wannan lacca mun so mu yi ta tun a goron sallan an tanade shi, amma ana so a ba mutane sai zama an rasa yadda za a miƙa wa mutane. To da an so a ba mutane tun a ƙaramar sallah. To abin dai bai yiwu ba. Sai wannan karan Allah ya nufa, ga shi nan malam ya so da goronsa, mu kuma mun kira shi ya zo nan ya raba wannan goron nasa. Amma goron na sallah ne fari fat, ba goro ɗan ujila ba ne ko? Ka ga an ce ma goro ɗan ujile da yaren Kano, Ujila wata unguwa ce da ake sayar da goro, kila da yawan su ma wasu ba su sani ba ko? Unguwa ce nan Koki wajen Ƙofar Mazugal da ake sayar da goro. Amma sai yaren ya zama an ce za a baka goro ɗan ujile kamar za ka ci gidanku kenan ko? To wannan goro ne marsa fari, goron sallah ne. Da haka ba tare da tsawaitawa ba, zan gayyaci malam ya gabatar mana wannan lacca wadda aka mata take da a halin rayuwa ne ko?
Ƙalubalen.
Ƙalubalen rayuwa. Muna roƙon Allah ya haskaka wa malam ƙirjinsa, ya ba shi ikon gabatar da abin da ya dace. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ولا يتفضل مشكورا.
Riƙe zan yi. Za su yi mun yawa a hannu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna maraice na Alhamis, daren Juma'a, 21 ga watan Zulhijja a shekara ta 1445, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan shida a shekara ta 2024 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Darussalam, wallahu yad'u ila daris salam. Allah kuma ya sa muna cikin ma'abuta Darussalam. Masallacin da kamar yadda aka sani ko aka ji sanarwa, mun yi alƙawarin za mu gabatar da wa'azi na goron sallah. Wannan kamar bashi ne muke biya, domin mun yi alƙawarin yin hakan ne tun daga ƙaramar sallah, kamar yadda ɗan uwa Malam Aliyu ya faɗa mana a cikin gabatarwa. To amma bisa ga ƙaddarawar Ubangiji sai yau ne Allah ya ba mu iko da dama na mu zo mu sauke wannan nauyi na alƙawari da muka ɗauka. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan jinkirin ya zama shine mafi alkhairi. Kamar yadda aka ji sanarwa kuma aka ji take da matashiyar ita lecture, shine ƙalubalen rayuwa. Rayuwa haƙiƙanin gaskiya tana cike da ƙalubale mai tarin yawa. Rayuwa gabaki ɗayanta jarrabawa ce. Rayuwa makaranta ce. Rayuwa waje ne na gudanar da waɗansu abubuwan da mutum zai je kuma a yi masa tambayoyi a kansu kuma ya ba da amsa. Rayuwa tana da matuƙar muhimmanci, domin ba don wannan rayuwar ba, to da ba za a je lahira a samu sakamako ba. Domin duk inda ka ji ana cewa za a samu sakamako, to sai da aka yi aiki. To in kuwa ba a yi aikin ba, maganar sakamako ba ta taso ba. Kamar yadda duk inda ka ji an ce za a yi girbi, to sai da aka yi mai shuka. In ba a shuka ba, me za a girba? Shi yasa masu hikimar zance suke cewa abin da ka shuka shi za ka girba. Magabata na ƙwarai suna cewa ad-duniya mazra'atul akhirah. Duniya ita ce gonar lahira. Nan ake shuka, nan ake ban ruwa, nan ake noma, nan ake huɗa. To amma girbin kuma fa sai an je lahira. Suka ce laula duniya lama kanatil akhirah. Ba dan an yi duniya ba da ba za a yi lahira ba. Me za a je a yi lahira? Za a je ne a yi sakamako na abin da ya gudana na ayyuka a duniya. Za a je ne don a girbi abubuwan da aka shuka a wannan rayuwa ta duniya. To Allah ka sa mu cikin waɗanda za su shuka alkhairi kuma su je su girbi alkhairi. Baya yiwuwa ka shuka gero ka ce za ka girbi dawa ko maiwa ko acca ko shinkafa. Abin da ka shuka nan shi za ka je ka girba. To wannan rayuwa kamar yadda muka sani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana ita da kuma ƙalubalen da ke cikinta. Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa a ayoyin suratul Hadid. Allah Maɗaukakin sarki ce wa'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama.
Yace wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. A wata ayar cikin surat Yunus, Ubangiji ya ce inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. A wata ayar cikin suratul Kahf ya ce innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Waɗannan ayoyi guda uku da ire-iren su cikin Alƙur'ani dukkaninsu sun kwatanta rayuwar duniya da noma da kuma girbi. An gane ko? Domin duk a cikin ayoyin akwai maganar shuka da kuma maganar yadda abin da aka shukan yake komawa. To sai dai wajhu shabhi, fuskar kamanceceniyar shine na a nuna maka rashin tabbas, adamul istiqrar wa sur'atu zawal, rashin tabbas da saurin gushewa. Cikin abubuwan da suke da rashin tabbas kuma suke da saurin gushewa akwai shuka. Yanzun nan yabanya za ta fito ta burge ka, ta ƙayatar da kai, ka ji daɗinta ta fuskar kyan gani da daidaituwar yanayi, amma kuma ba za ta tabbata ba. A rayuwa, a canji-canji na yanayin duniya, sanyi, zafi, damuna, babu yanayin da ya kai na damuna daɗi. Damuna a cikinta akwai sanyi, sanyinta ba irin na lokacin sanyi ba mai cutarwa. Damuna a cikinta akwai zafi, zafinta ba irin na lokacin tsananin rani ba mai tada hankali da firgitarwa da gigitarwa. To amma babu lokacin da inda ɗan adam zai kula da kyau yake da saurin shuɗewa kamar lokacin me damuna. To sai Allah ya zaɓi wannan lokaci sai yake kwatanta rayuwar duniya da shi. Saboda me? Saboda rashin tabbas. Bari mu ɗauki waɗannan ayoyin ko da a gurguje ne mu musu tarjama ta Hausa. Mu fara ta ayar farko a jerin surorin Alƙur'ani in ka ɗauko daga sama. Ita ce ayar cikin suratu Yunus. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma masalul hayatid dunya. Ku sani kamar rayuwar duniya, kalmar masal bi ma'ana wasfu, ai inna ma wasful hayatid dunya. Bari ku ji yadda sifar rayuwar duniya take da kamanninta. Domin kamar yadda nace mana kalmar masalu bi ma'ana alwasfu ake nufi da shi. Ubangiji ya faɗa a ayar suratul Nahl lil ladina la yu'minuna bil akhirati masalus sawi walillahi al masalu al a'la. Masal a nan malamai suka ce wasfu ake nufi. Kafirai waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba suke da miyagun kamanni. Su kuma sau da dama sukan yi yunƙuri su ɗauki wannan miyagun kamannin sai su jingina wa Allah. Misali sun ce Allah Maɗaukakin sarki talaka ne. Laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kaga talauci sifa ce ta me? Ta tawaya da ƙasƙanci. Ba wai me ita ne makaskanci ba, a ita ce makaskanciya. Dan kada wani ya ce malam ya ce talakawa makaskanta ne, kenan mu duk makaskanta ne. A'a, shi ƙasƙancin, shi talaucin shine ƙasƙanci, ba talakan ne makaskanci ba. Mutum komun kuɗinsa yana iya ƙasƙantar da kansa ya zama makaskanci, amma komun talaucinsa yana iya riƙe mutuncin kansa kuma ya zama me maɗaukaki. To amma tare da haka ita sifar talauci ƙasƙanci ce, kamar yadda sifar wadata kuma me ɗaukaka ce. Shi yasa Allah yake sifanta kansa da wadata, baya sifanta kansa da me talauci. Shi yasa su kansu kafirai da suka so su ci mutuncin Ubangiji sai suka ce shi ne talaka, su su ne me mawadata. Saboda me suka faɗi haka? Wai saboda Allah ya ce wa zai ba Allah rance rance mai kyau, shi kuma in ya tashi biya ya ninka.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sai suka ce in haka ne to Allah Muhammadu talaka ne, yana neman rance kuma a wajenmu. To a al'ada duk wanda kaji yana neman rance talaka ne, wanda kuma zai ba da rancen shine mai mawadaci. Sai suka ce to su ne mawadata, Allah matalauci ne, wal iyazu billah. To haka nan suka ce Allah marowaci ne, wal iyazu billah. Wa qalat al yahud wan nasara, wa qalat al yahud yadullahi maghlula. Yahudawa sun ce wai Allah marowaci ne, wal iyazu billah. Sai Allah ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Su ne marowata tsinannu, Allah wadaran su sakamakon wannan miyagun maganganu da suka gaya wa Allah. To haka nan sun ce Allah madaukakin sarki yana da ɗa, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, wanda shi Allah jingina masa ɗa tawaya ce a haƙƙinsa. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. To waɗanda amma ɗan ma mace ce ba namiji ba, wannan ma tawaya ce. To sai Allah ya dunkule sai ba su amsa ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalus sawi. Wannan miyagun sifofin duk da suka jingina wa Allah nasu ne, sun tattara sun ƙare a kansu. Walillahi al-mathalul a'la, shi fa Allah sifofinsa maɗaukaka ne. An gane ko? Da haka kalmar masal bi ma'ana alwasfu. To da haka Allah ya ce inna ma masalul hayatid dunya, ku sani ita kamannin rayuwar duniya ga su ku ji, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne muka saukar da shi daga sama. Faktalaqa bihi nabatul ardi, sai ya cakuɗa da tsirrai a cikin ƙasa. Mimma ya'kulu nasu wal an'am, tsirran nan da mutane ke cin wani, dabbobi su ci wani. Sai Allah ya ce hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, har lokacin da zaka ga ƙasa ta riƙi ƙawarta, ma'ana ko ina yayi kore shar, yana ban sha'awa. Yanayi irin na damuna kenan ko? Ka fito ka ga sama ta yi koriya shar, yanayi ya daidaita, ba wata ƙura da za ta taso ta buɗe ka, iska tana shigar ka ta ko'ina, daɗi kenan. Wannan ita ce rayuwar duniya. Daɗi kan akwai daɗi, amma sai dai na ruɗi, ba tabbas. Shine manzo Allah a hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Sahih al-Bukhari ya ce inna ad-dunya hulwatun khadira. Ita duniya koriyar alawa ce. Kore kala ce da tafi kowace kala kyan gani da kuma ni'imtar da ido. Shi yasa a aljanna ba za ka ji Allah ya ce akwai ja ba. Kai har fari ma Allah baya faɗa cewa akwai fari a aljanna, duk da fari sifa ce mai kyau, amma akwai sifar da tafi fari kyau, ita ce me? Koriya. Shi yasa duk kamannin 'yan aljanna sai a ce kore, duk kalolin kayan 'yan aljanna kore. Wa yalbasuna thiyaban khudra, aliyahum thiyabu sundusin khudrin. An gane ko? Da haka Allah manzala sun salama ya ce ita duniya koriyar alawa ce. Kalmar kore dan ya nuna kyan gani, kalmar alawa dan ya nuna daɗin ne ɗanɗano. To ko Bahaushe ya ce ƙarshen alawa ƙasa, ma'ana yanzu su ɗauki duk wata alawa duk daɗinta ka sa a baki, za ta tabbata? Dole ƙarshe za ta yi ne, za ta ƙare. To haka duniya take, da daɗin ɗanɗano a baki, da daɗin gani a ido, amma sai dai ba tabbas, ba tabbas. Shine Ubangiji ya ce hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, idan ruwa ya sauka daga sama, ƙasa takan yi ado, wa zayyanat, ta yi ƙawa, ta yi ban sha'awa, ta yi kyan gani, iska mai daɗin ji, mai daɗin shaƙa. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, har ƴan duniya. To ko Bahaushe ya ce ɗan duniya, me yake nufi? Mutumin banza. Ya ce ɗan duniya hayaƙin taba. To shine Allah ya ce wa zanna ahluha, har ƴan duniya suka tsammaci annahum qadiruna alaiha, suna da cikakken iko akan duniyar.
Duk abin da suke so suna iya samu, duk abin da suka nufa suna cin mai. Suka ɗauka duk abin da ake gaya musu na ƙarewar duniya da tafiyarta kamar ba gaskiya ba ne. Ubangiji ya ce ana tsaka da haka, ataha amruna lailan aw nahara, sai umarnin nan namu ya zo mata ko da dare ko da rana. Wannan shine abin da ake kira da tamwih. A nan Allah ya bagarar da hankalin mutane ne. Idan mutum mulhidi ne, yana da jayayya game da ayoyin Allah, sai ya ce a to wannan ya nuna shi kansa Allah ma bai san yaushe duniya za ta tashi ba, ya ce ko da daddare ko da rana. Amma ina, Allah ya sani, yayi haka ne don ya bagarar da hankalin mutane, ya daɗa ɓoye mana maganar tashin alƙiyama. Wanda ɓoye maganar tashin alƙiyama akwai hikimomi guda biyu a ciki. Hikima ta farko, dan ka ci gaba da yi mata shiri, domin ka san abu zai same ka kuma baka san lokacin da zai same ka ba, kuma kana da hankali, to ko da yaushe a cikin me kake shirya masa. Na biyu, ɓoye labarin tashin alƙiyama rahama ce gare mu, domin a yau ko da a ce mu ƙaddara yau saura shekara 1000 a yi tashin alƙiyama, in dai an sa mata rana, to hankali ya gama tashi. Kaga dai shekara 1000 ai tana da yawa, amma bala'in ɗan adam in ya san lokacin, to tashin hankali ya ƙare, ya gama. Ƙaramin misali shine, yanzu da a ce wani daga cikinmu zai san gobe zai mutu, ya kuke tsammanin yanayinsa zai kasance? Yanzu zai tafi wajen tela karɓo sabuwar ɗinki? Zai je kasuwa? Inda duk kasuwar Kano kwastomominsa ne suna jiransa, amma fa gobe mala'ika ya ce masa gobe ƙarfe 7 fa za mu tafi, zai je ya saurari kwastoma? To ballantana maganar zance, zai tafi zance? To amma za ku sha mamaki, wani ya rage bai fi saura awa 3 ya mutu ba ake ɗaura masa aure. Wata amaryar ma haka, an ɗaura auren, an yi bikin, an yi komai, amma da gawa ake saura kaɗan ta mutu. To hikimar Allah ta ɓoye mana sanin lokacin mutuwarmu da lokacin tashin alkiyama don mu ci gaba da sakewa da rayuwarmu. Malamai suka ce da a ce ɗan adam ya san lokacin da zai mutu, to da zai mutu kafin lokacin. Yanzu idan ka san cewa gobe za ka mutu kuma kai liman ne, to yau in ka kabbara kai sujjada, to sai dai daga nan a kai ka kabari, amma ɗagowa babu. Yanzu ka ce a ce liman ya san zai mutu gobe kuma ka bi shi sallah, ai kai ma sai ka sha wuya. Dan wannan ruku'un in kun yi sai dai ka ɗago ka bar shi, amma shi ba zai ɗago ba. To da haka wannan shine hikimar Allah na ɓoye mana sanin tashin alƙiyama. A wata ayar ya ce la ta'tikum illa bagata, ba za ta zo muku ba sai ba kwa tsammanin zuwanta, sannan sai ta zo. To kaga a nan Allah ya nuna mana rayuwar duniya, ya nuna mana mafi girman ƙalubalen da muke tunkara a cikinta shine rashin tabbatuwarta da kuma gujewarta, kuma a kowane lokaci hakan zai iya faruwa. Yau sau da dama mutane sukan ɗauka cewa ai tashin alkiyama abu ne mai nisa, ba abu ba ne mai nisa. Yasa Allah ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu, su ganin su suke da nisa, amma ba nisa, kusa ne. Me ma'anar kusa ne? Saboda ka'idar shine duk mutumin da ya mutu fa shi alkiyamarsa ta tsaya. Man mata faqad qamat qiyamatu, haka malamai suke cewa. Domin ita alkiyama kamar tafiya ce a jirgin sama. Sau da dama nakan buga wannan misalin. Tafiya a jirgin sama, mutumin da zai yi tafiya a jirgin sama, na farko yana buƙatar passport, ko ba haka ba? Na biyu, in ƙasa da ƙasa ne, yana buƙatar me? Visa. Sannan yana buƙatar ticket. To da an yi passport, an yi visa, an yi ticket, me ake jira? Sai tafiya. To haka duniya take. Haihuwarka da aka yi shine an yanka ma passport. Da ka fara rayuwa a ciki, to ka sai ticket. Da mala'ikan mutuwa ya zo ma, to fa bizar ka ta fito. Yanzu abin da ya rage saura mai screening, ka je airport, ka tsaya a wajen da za a baka boarding pass, ka tafi wajen da immigration za su caje jakarka, ka tafi wajen da NDLEA ne za su caje taka jakar.
Ka tafi wajen da ba wanda ma zai kalle, zai taɓa kayanka, kawai cewa za a yi wuce. Idan ka je filin jirgi, in za ka hau jirgi, ka lura da kyau, za ka ga wani wajen idan ka je ba za a taɓa jikinka ba, jakarka ake lalubawa. Haka ne? Ba ruwansu da jakarka. Akwai inda in ka je ba ruwansu da jikinka. Akwai inda in ka je jami'an tsaron da suke wannan wajen, su aikinsu ba na su taɓa jiki ba ne, na su taɓa me? Jaka ne. Akwai wajen kuma da in ka je ba ruwansu da jakarka, su jikinka suke cajewa. Akwai kuma inda in ka je da jakar da jikin duk ba za a taɓa ba, amma kar ka ɗauka cewa ba a kula da kai. Inji za ka shiga ka wuce, shi kuma akwai abin da zai nuna musu a jikinka. Wannan shine tafiyar tashin alƙiyama. Shi yasa malaman tafsiri sau da dama sukan cewa alqiyamatu mawaqif, lahira gate gate ne da ita. Akwai gate ɗin da in ka je ba a tambaya. Shine Allah ya ce fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. In an yi busa a ƙaho a wannan ranar, babu maganar wane ɗan wane ne ko wane jikan wane ne ko wane surikin wane ne, duk dangantaka ta warware. To sannan wala yatasaaluna, babu tambaya. Wani sai ya sake rai, a to shikenan mun ci bilis, za tambaya. Amma akwai inda Allah ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsayar da su, a nan kuma akwai tambaya. Shi yasa malamai suka ce babu tadarubi, babu cin karo a ayoyin. A'a, gaba gaba ce. Akwai gabar da in ka je babu maganar a bincike ka, akwai gabar da in ka je za a tsayar da kai a bincike ka, akwai gabar da in ka je kawai mala'iku za su zura maka ido. Yanzu lokacin da za a hau siraɗi ba maganar tambaya a nan, kawai zura maka ido ake yi, aikin ka ya fishe ka. To malamai sukan buga misalai da wannan litaqribil ba'id, dan kusanto da nesa kusa, dan mu fahimta. Kuma sau da dama ina faɗar wannan, idan ka je airport za ka wuce, lokacin da ake wannan bincike-binciken hankalinka a tashe yake, ba ka samun kwanciyar hankali sai ka game ka yi firi ka gama ka shiga jirgi, to shine hankalinka yake kwanciya. Yanzu da za ka tafi airport ka gamu da wani abokinka kuna tsaka da gaisawa, sai a ce to maza maza wanda za su hau jirgi kaza an fara boarding, a zo a yi checking. Kuna tafiya kuna tafiya, duk yadda ka kai da son wannan abokin naka, da kuna ta hira kuna gaisawa ana tafawa, amma da kaga an tsamo jakarsa an ce to akwai bincike a nan, baka sauraron sa, ta kanka kake, kar ya haɗa da kai. To haka lahira take. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anu, kowa ta kansa yake. Wala yas'alu hamimun hamima yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. To wannan shine misali na babban ƙalubalen da ke gaban mu idan ka cire na ita wannan rayuwar. A gurguje aya ta biyu, Ubangiji madaukakin sarki ya ce inna ma masalul hayatid dunya, lallai kamannin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. An gane ko? Fa asbaha fattalada bihi nabatul ardi, sai ya haɗu da tsirran ƙasa ya cakuɗa. Fa asbaha hashiman tadruhu riya, amma a ƙarshe zai zama karmami, iska tana ɗiba tana sheƙewa. Dukkan ganye, dukkan yabanya za ta zo ta bushe, za ta zo ta zama karmami, za ta zo ta zama kara, iska tana ɗiba tana watsarwa. To haka wannan rayuwar take. Duk yadda abu ya burge ka, duk yadda abu ya ƙawatar da kai, to bai da tabbas, watan wata rana sai ka neme shi ka rasa. Shi yasa Bahaushe ya hikimar zance ya ce duk abin da ya baka tsoro wata rana zai baka mai tausayi. Wannan shine ɗabi'ar rayuwar duniya. To a aya ta uku ita ta fito da abin fili. Ubangiji maɗaukakin sarki ce i'lamu, ku sani. In ka sani ka ƙara sani, in baka sani ba kuma ka sani. Annamal hayatud dunya, kaɗai ita wannan rayuwar duniyar da kake gani abin da ke cikinta la'ibun, wasa ne, wa lahawun da wargi. Wani zai ce la'ibun wasa, lahawun ma wasa.
To kaga Hausa bata ishe shi ba. Inda duk abu ɗaya ne, Allah ba zai haɗa su a waje ɗaya ba. Tunda kwa ya haɗa su waje ɗaya, to ya nuna wancan daban, wannan daban, kuma musamman an raba tsakaninsu da wawun, wanda malaman Larabci suka ce al'adafu yufidul mughayara. Duk yadda aka jona wani abu a jikin wani abu da adatul adaf, ya nuna na farkon daban, na biyun daban. Da haka Allah ya ce la'ibun wasa, kuma ya ce lahawun shi ma nau'i ne na wasa, amma yana da bambanci da me? Da la'ibu. Shi yasa a Hausa sai a ce wasa da wargi. To me bambancin wasa da wargi? Suka ce la'ibu wasan yara, lahau wasan manya. A'a, sai dai wasa kuka ce. Idan a daɗa fayyacewa, suka ce shi la'ibu wasa ne da ake da jiki. Kaga ƙwallon ƙafa wasa ne na me? Na jiki. Ƴar gala-gala wasa ne na me? Na jiki. Ɗanta wasa ne na me? Na jiki. Langa wasa ne na me? Na jiki. Suwa suke wannan? Yara. Babba baya langa, babba baya ƴar gala-gala, ko ba haka ba? Saboda an wuce wannan lokacin. To amma manya su ma suna nasu wasan, sai dai ba irin wancan ba. Su kuma suna yin lahau. Lahau shi kuma wasa ne da babu motsa jiki a cikinsa, sai dai magana, kamar zaman daba ai ta hira, wasan ƴan gari kaza da ƴan gari kaza. Wannan asali manya ke yi, ba dai yanzu da za ka haɗu da wani bakatsine da wani bahaɗeje, dattawan sai kaga suna ta ne irin wannan wasan. Amma yaran asali ma ba su san asalin wasan ba, ballantana su yi shi. Yanzu da za ka haɗu da wani bakatsine da wani inda banufe kenan, sai ka ji ana ta wannan wasan. Da za ka haɗu da wani bakano da wani bazazzagi, manyan masu hankali, sai ka ga ana wannan wasa. Amma su yaran ba su ma san asalin wasan ba. To da haka manya in ka kalli duniyar su wasa ne na baka, yara in ka kalli duniyar su wasa ne na me? Na jiki. To kaga wannan yana daga cikin ƙalubalen rayuwa. A lokacin da kake yaro kana son wasan jiki, to kar ka ɗauka wannan wasan jikin mai ɗorewa ne, ba zai ɗore ba. Duk tashan da kai a ƙwallon ƙafa ko kai waye, wata rana sai ka zo ka duka ƙafar da kake wurga ta ka je ko ina, wata ran in ba wasa ba kai ma ba za ta ɗauke ka ba. Ba tare da sai na kama suna ba, duk wani ɗan ƙwallon ƙafa da ka sani, in kai mai bibiyar abubuwa ne na ƙwallon ƙafa, shekara 20 baya zuwa yau, yaya yake? In ma da ran yanzu ya yake? Akwai ƴan ƙwallon ƙafan da duniya ta san da su, duniya ba za ta sake irin waɗannan ba, zai wahala. Misali mu ce irin su Pele, ko ba haka ba? Misali mu ce irin su Zico, misali mu ce irin su Diego Maradona. Amma duk waɗannan ka je ka tana tarihi. Idan ƴan damben kokawa ne, ina su Hulk Hogan, ina su Mighty Igor kafin su Hulk Hogan, ina su Argentina, duk waɗannan ƴan damben Turawa ne, wrestling kenan. To haka nan idan ka dawo ƙasar Hausa, ina su Shago, ina su Ɗan Dunawa, ina su, ina su, ina su, ma'ana babu tabbas. To kai ma kar ka ɗauka cewa abin da kake ciki a yau kana da tabbas, baka da tabbas. An gane ko? To sannan wazina, wani ɓangaren na rayuwa kwalliya ce. Malamai suka ce nan kuma an taɓo ɓangaren ƴan ɗagwas-ɗagwas, su ne wa? Mata ƴan ƙwalisa. Domin kwalliya kam ta ƙare a mace, a kwalliya aka halicce ta, a kwalliya za ta rayu, kuma a kwalliya za ta mutu. Kuma wannan ba naƙasu ba ne, shi ne cika da kamalar mace. Ubangiji ya ce aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Yo yanzu wanda aka halicce shi cikin kwalliya, wanda kuma a wajen husuma ko bayani baya iyawa saboda rauni, ana nufin mace. Wa tafakhurun, ga kuma alfahari. To nan kuma wajen ƴan kasuwa, wajen masu abin da akwai, masu ido da kwalli. Yanzu wani shi babban abin da yake gabansa Kuɗinsa sun kai miliyan. Yanzu yunƙuransa ya wuce miliyan ya koma lissafi da me? Biliyan. In kuma aka kai biliyan ɗin fa ba hutawa za a yi ba. Ƙoƙari ake a koma lissafi da me? Tiriliyan. In miliyan ɗin da ta dala ce ko ta naira ce, to ƙoƙari ake ta koma ta me? Ta dala. Ɗan uwana talaka, ba za ka fahimci wannan yaran ba. Amma da ka taɓa zama tsakanin manyan attajirai, tsakanin manyan hamshaƙai na masu aikin gwamnati ko masu business na duniya, na ƙasa da ƙasa, to a nan za ka ji ana yi. Akwai yaron wani Alhaji da ya zo ya gaya min, ya ce akwai wani abokin ubangidansa, tare suke yin gasa da ubangidan. Ya ce wallahi ba sau ɗaya ba sau biyu ba an sha ɗaukarsa a yi ciniki da shi, za a biya shi ya faɗi adadin kadarar ubangidansa ko kuɗin. Ba wai fa ƙwacewa za a yi ba, kawai tsabar buri ne na rayuwa. Yanzu tun da wane yana da miliyan, ni kuma ya zan yi in kera shi in zama mai biliyan? In ya kamo ni ya zan in kera shi? To shine wata fakur. Ko a unguwa za ka gani wane ya ɗaga bene, wane ma bari ya ɗaga. Kaga wannan an wuce lissafin talaka, wanda shi sai ya fita zai samu abin da zai ci. Ba ta wannan ake ba. Ma'ana a nan Allah yana so ya dunƙule mana rayuwa da dukkan shashinta, kuma kowanne in ka ɗauke shi a cikinsa akwai ƙalubalensa. Da haka Allah ya ce wa tafakurun bainakum, sai ku wani ɓangaren tsantsagwaron alfahari ne tsakaninku, fil amwali wal auladi, cikin yawan dukiya da yawan ƴaƴa. Wannan sai ya tabbatar maka da cewa yawan ƴaƴa arziki ne, yawan ƴaƴa abin so ne a asali, banda yanzu da shaiɗan ya mana fitsari a ka, ya zama da yawan mutane ba sa son haihuwa. Kuma ba komai ya ja musu haka ba sai dan suna haifar ƴaƴan da suke taron tsintsiya ba shara, sai dan suna ba sa amfani da yawansu. Yawa arziki ne, amma in ana me amfani da shi. Amma idan yawa ba a amfani da shi, to sai ya zama taron tsintsiya ba shara, taron yuyuyu. To a nan Allah ya mana magana ne akan waɗanda suke amfani da yawan, suka san ciwon kan yawan. Su ne iyayenmu da kakanninmu a da. Ko a ƙasar Hausa a da, yawan ‘ya'yanka ke sa a yi maka sarauta, yawan ‘ya'yanka ke sa ka fi da yawa daga cikin mutane kuɗi. Ku je ku tambayi tarihin attajiran ƙauye, kai har na birnin, za ku ga yawan ‘ya'yansu, yawan arzikinsu, domin a lokaci ne da daidai ƙarfinka daidai samunka. Ana zuwa a yi amfani da ƙarfin wajen a yi aiki, a yi noma, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Da haka Allah maɗaukin sarki ya ce alfaharinku kuna yi a cikin dukiya kuma kuna yi a cikin ‘ya'ya. Shine Allah ya ce kafirai har tutiya suke da haka, wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabina. Sun ce muna da yawan ‘ya'ya, muna da yawan kuɗi, ko Allah ba yadda ya iya da mu. Shine Allah ya ba su amsa ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Da haka Allah ya ce wa takathurun fil amwali wal aulad. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kamasali ghaisin a'jabal kuffara nabatuhu. Duk wannan abin da muka gaya muku, rashin tabbas ɗinsa, idan kai yaro ne saurayi da kake ji da ƙarfi, rashin tabbacin wannan ƙarfin naka. Idan kai babba ne mai lafiya wanda kake zama a dabar hira daga waccan zuwa waccan, ai ta hira ana zolayar juna, rashin tabbacin wannan rayuwa. Idan ke budurwa ce ‘yar ƙwalisa ta nuna wa sa'a ta sa a gaban mota, to rashin tabbacin wannan kyan naki da wannan rayuwar da kike ciki. Idan kai mai yawan dukiya ne mai alfahari, na fi wane kaza, zan kamo shi, wannan shekarar nake sa ran kuɗina za su kai tiriliyan kaza. Eh, ga gangaliyan ko, amma gangaliyan za ka kai. To wannan rashin tabbacinsa duk Allah ya dunƙule sai ce kamasali gaisin, kamar ruwan sama ne, a'jabal kuffara nabatuhu, wanda tsirran da ruwan sama ke saukarwa Yana ƙawatar da manoma. Kalmar kuffaru a nan jam'i ne na kafir, amma kafir ba al-kufru billahi ba. Al-kufru a nan bi ma'ana at-taghtiya. Manomi kafiri ne, amma ba kafirci irin na me na fita daga musulunci ba. Kafirci ana nufin binne wani abu da wani abu, domin a ma'anar kalmar kafirci a yaren larabci ko ma'anarta ta yaren larabci shine binne wani abu da wani abu. At-taghtiya shine annabi ya ce mata suna kafirci, sai aka ce ayakfurna billah, kana nufin suna kafircewa Allah? Sai ce la, a'a, ba haka nake nufi ba. Yakfurna al-ashira, suna kafircewa maza, abin nufi suna lulluɓe alherin da maza suke musu da butulci. To shi manomi yana binne iri a cikin ƙasa, shine aka kira shi da sunan kafiri da ma'anar luga. Shine Allah ya ce a ajabal kuffara nabatuhu, tsirrai suna ƙayatar da me manoma. Duk yadda zaka ga duniya ta maka kore shar, in kai ba manomi ba ne, ci ma zaune ne, ba kaman manomi ba. Yanzu ruwan nan duk da ake ta cewa ruwa bai zo ba, kai ɗan birni kawai labarin ruwa kake, baka san haɗarin zuwansa da yawa ko rashin zuwansa da yawa ba. Amma wanda ya san asalin meye ruwa da lokacin zuwan ruwan da haɗarin in bai zo ba in lokacin yayi da haɗarin ya zo sama da buƙata, to wannan sai manomi. Da haka shine Allah subhanahu wata'ala a nan ya ce ajabal kufar. A wata ayar cikin suratul Fath sai ya ce yu'jibu zurra'a. Kaga az-zurra'a nan su ne al-kuffaru a can. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce ajabal kuffara nabatu, tsirrai suna ƙawatar da manoma idan yabanya ta yi kyau. An gane ko? To amma duk da haka abin baya tabbas. Thumma yahiju, sannan zai zo ya bushe. Fatarahu musfarran, kaga ya koma kore a yalo bayan da yana kore. Thumma yakunu hutaman, sannan ya zama karmami ma a ƙarshe. Wannan matakan me ƙarewar tsirrai. To wannan ishara ce zuwa ga mu ma haka za mu bi mu ƙare. Inda kana da ƙarfi, wataran sai ka zama mai rauni, kuma daman da raunin ka fara. Kamar shuka da rauni take farawa, sai ta zo ta yi ƙarfi, sai kuma ta sake yin mai rauni. Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha. To waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa a dunƙule a cikin rayuwa su ne ƙalubalenmu. Kowanne daga cikinsa da za mu ɗauka mai fashin baƙi dalla-dalla, za ka ga ƙalubalen da ke cikinsa yana da yawa. To amma kamar yadda muka sani, cikin dukkanin fagagen rayuwa babu fage mafi tsada kuma babu fage mafi haɗari irin fage na samartaka. Shi ya fi tsada kuma shi ya fi haɗari. Yaro ba ta shi ake ba, yasa ko Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora masa alƙalamin rubutu ba. Tsoho shi kuwa samfur ne na samartaka. Masu hikima suka ce in kaga tsohon kirki to dama an yi mai saurayi ko matashin kirki, ko mu ce dattijo. Haka ne in kaga dattijuwar arziki to an yi mai budurwar arziki. Domin lokacin da ka tsufa hoto ne na lokacin da kake saurayi. Tsufanka shi yake gaya wa mutane ya ka rayu, ya samartakarka ta kasance. Shi yasa samartaka ta fi kowanne daga cikin zango na rayuwa ƙalubale da kuma haɗari. Sai mu zo mu kalli samartakanmu a yau da ƙalubalen samarinmu a yau a lokaci guda haɗe da 'yan mata. Samarinmu a yau, na farko mu gode wa Allah da ya ba mu su da yawa. Inda a ce za mu yi amfani da yawan ta hanyar da ta dace, to ba ƙaramin arziki za mu samu ba, ba ƙaramin arziki muke da shi ba. Kamar yadda kuma kishiyar haka, rashin yin abin da ya dace da rashin yin Kaffa kaffa da samari da ɗora su akan tarbiyya ta gari, to wannan kuma ba ƙaramin haɗari yake nuna mana muna fuskanta ba a gaba. Yau mu zo mu kalli yaya samarinmu suke. Ba za mu iya gane riba muke ciki ko asara muke ciki ba sai mun kalli samartaka a jiya. Samartaka a jiya take ne na me? Na kishin kai, take ne na zumunci, take ne na mutuntaka, take ne na girmama na gaba, take ne na neman abin kai. Abin nufi, samarin da ba su da mutuwar zuciya, suna da neman na kansu. Duk saurayin da ka samu yau a cikinmu, idan na ce saurayi ina nufin na jiya, irin waɗanda suka haura shekara 50, to za ka ga rayuwar da suka yi ba irin rayuwar da samarin yau suke yi ba. Samarin da ba su da mutuwar zuciya, da yawansu za ka samu sun yi noma a gonakin iyayensu, da yawansu za ka ga su ne attajiran yau. Na yi hira da attajiri ba ɗaya ba ba biyu ba, suna gaya min asalin arzikinsu. Wani zai ce maka gero ya noma a garinsu, ya samu albarka buhu kaza, daga nan ya siyar, babansa ya masa izini ya fara bin kasuwannin ƙauye. Wani zai ce maka gyaɗa ce. Yanzu akwai wani gawurtaccen mai arziki yana faɗar wannan, ‘ya'yansa duk sun sani, yakan gaya musu wannan ba wai dan gori ba, dan ya sa musu kishi. Suka ce da suna yara, dan yaransa yanzu akwai masu shekara 50 su ma a ciki. Suka ce wallahi babansu idan ya je kasuwar ƙauye ya dawo, a ƙofar gidansa a nan zai kwanta a yashi, ya baje ya yi baccinsa sai ya kai wajen 12n dare yana bacci, kuma da jakar kuɗinsa tana nan. Yaransa suke cewa, baba me yasa? Ya ce wannan kuɗin ba za a taɓa su ba. Saboda me? Ya ce saboda na halal ne. Babana ne mun yi noma, a cikin noman shekarar yabanya ta yi kyau, ya waran mun buhu kaza, ya ce Allah ya ma albarka, je ka nemi naka. Ya ce wallahi tun daga nan na san kuɗi na ba wanda ya isa ya ci su. Yanzu kaga saurayin yau bai bi uban ba, ballantana su yi noma, ballantana a ware masa, ballantana a ce Allah ya ma albarka. Ya halal hasara. Da haka samarin da ba su da mutuwar zuciya, neman na kai suka sani. Ba wai ba sa kwalliya ba ne, amma su samarin da suna rayuwa ne akan reality, ba rayuwar packaging suke yi ba. Saurayi ne yanzu zai je ya yi ƙarya, iya kuɗin da ke aljihunsa kenan ya ƙuƙe ya sayo waya. Wani kuɗin wayar da ya siyan ma bata kai, har yanzu bata gamshe shi ba, ba irin ta yake so ba, sai an je an mata kwansan ƙarya, an nuna tana da ido uku, iPhone ce, kawai don ya ɗaga a gani haka, kuma ƙarya ne fa, ba iPhone ɗin ba ce, in ka caje kwali ce. Samarin da da 'yan matan da samari ne na gaske, 'yan matan ma na gaske. Babu wani abu sunansa ƙarya ko sunansa yaudara, wanda wannan yana daga cikin ginshiƙin abin da yake sawa Allah ya sawa mutum albarka. Kar ka zama mai wata mugunyar aƙida ta fuskar ha'inci ko yaudara. Samarin da suna da girmama na gaba, kowa ya isa ya gaya musu su ji. Za ka ga duk wata unguwa a da akan samu dattijo wanda shi ya girmi dukkanin mutanen unguwar. Ko ba dangin iya ba na baba, duk a unguwar ana kallonsa uba. Idan ya fito irin da yamma ya sa kujeran nan irin ta manya ya zauna a unguwa, kowa ya zo sai ya durƙusa ya gaishe shi. Ba wanda yake wucewa ta gabansa da takalmi, la namiji wala mace. Kai matan da Saboda girmama irin waɗannan dattawan, in an san lokacin da ya zauna ne ba a aiken ko budurwa, kar ta wuce ta gaban wane ya fito. Amma samarin yanzu kafaɗa suke yi da iyayensu da suka haife su, ba wai fazancen wa ba. A da wa ya isa ya discipline ɗin dukkanin yaran unguwa. Wanda ya girme ku a unguwa yayanku ne ko ba gidanku ɗaya ba, kuma in kai ba daidai ba zai iya dukanka, kuma babarka sai dai ta zo ta yi masa godiya. Babanka in ya zo aka gaya masa wane yau ya yi ba daidai ba, wane ya dake shi, sai ya zo ya yi godiya. Na je Legas, irin wannan ɗabi'a za ku ga har yanzu ƙabilu suna da ita. Yanzu mu mutanen da muke rayuwa yankin Rijiyar Lemo Bacirawa, ai muna rayuwa da ƙabilun kudu ba 'yan arewa ba. Idan kana da maƙociya Inyamura ko Bayarabiya ko Igala ko Ibra, duk lokacin da za ku wuce wallahi sai ta gaishe ka. Ku lura da kyau da wannan. Amma a yau yarinya budurwa 'yar Hausawa, kai malaminta ne a Islamiyya, amma in kuka haɗu a hanya jira take ka gaishe ta, baka isa ta gaishe ka ba, musamman ta je sakandare. To kar kai mamaki, ba wannan ba, kai babanta ma a gidansu ba ta gaishe shi. To shine na je Legas nake faɗa irin wannan a wa'azi. Hausawan Legas suka yi ta kallon juna, sai da aka tashi suka ce wallahi malam haka ne, ai mu gida ɗaya muke zaune da su. Yaran ƙabilu in muka tashi da safe suka rinƙa gaishe ka sai ka gaji. Uban ya gaishe ka, uwar ta gaishe ka, ƴaƴan su gaishe ka, amma kai ɗan da ka haifa ba zai gaishe ka ba. Kake tsammanin gobe ka zama wani abu baka san ka gaida na gaban ka ba? Kuma kana tsammanin kai ma za ka girma ka zama babba wani ya zo ya gaishe ka? To baka isa ba. Kama tadinu tudanu, yadda kai haka ake ma, haka rayuwa take. Shi yasa mafi girman ƙalubalen da muke fuskanta yau a arewacin Najeriya shine ƙalubale na rashin tarbiyya. Ƙalubale na rashin tarbiyya. Duk wani ƙalubale da ka sani mai sauƙi ne, kuma ba mu kaɗai ya shafa ba. In talauci ne a arewa ba mu kaɗai muke rayuwa ba, akwai sauran ƙabilu, amma za ka ga yadda talauci yake dukansu ba yadda yake dukan mu ba kenan, mun bambanta da su. Yanzu da zan ce da kai fita ka je ka nemo min almajirin Inyamuri, almajirin Bayarabe, almajirin Ibra, almajirin Igala, wallahi ba za ka samu ba. Amma fita ka nemo almajirin Bahaushe, Bafulatani, ya har sai ka ma nemo? To abin tambaya, mu kaɗai ne muke cikin talauci da matsatsin rayuwa? A'a, mu kaɗai ne muka sauka daga tsarin tarbiyya ta addini da ta al'ada. Wa'yancan yaya suke maganin matsalolin rayuwarsu? Sun riƙe al'adunsu ne na iyaye da kakanni. Mu ma da muna da namu. Bari ku ji, a da a ƙasar Hausa ba a bara. Baturen mulkin mallaka da ya zo arewa ya tarar da mu muna karatun addini, karatun allo ɗin nan da kuka sani, kuma ba bara. To ya ake a wancan lokacin ake riƙe almajiran? Mu nan duk product ne na makarantar allo, almajirai ne, amma wallahi ban taɓa bara ba. A ƙauye ne karatun allo na, ban taɓa bara ba. Saboda za ka samu a gari kowa rige-rige ake ma na a ciyar da almajiri saboda girmama Ƙur'ani. A gidanmu na sani mahaifina ya riƙe almajirai da yawa. Kun san sanadiyar riƙe su? Wani da ya zo in yayi bara, ya sunanka wane? In ya ji sunan wani ɗan uwansa ne, kana da kwano a gidan nan. Akwai almajirin da ban sani ba ko yana raye, tsokanarsa muke, a gidanmu ya tashi saboda sunan kakanmu ne da shi Shu'aibu. Asalin yadda ya zo gidanmu ba mu manta ba, muna zaune a gida muna cin abinci, babanmu yana zaune ya sa mu a gaba, duk an mun kewaye faranti. Sai almajirin ya bara, sai ya ce ya sunanka? Sai ce suna na Shu'aibu. Sai ce kai kai baba ne, ai ba zai yi baba da bara ba. Ya zo ya zauna muka ci abinci, daga ranar ya zama ɗan gida. Mu kuma tunda muka gane sunan kakanmu ne muka mai da shi abin tsokana. To gidaje haka suke da a ƙasar Hausa.
Wannan sunan yayanka ne da shi, kuma almajiri mai karatun Qur'ani ya zo ya ci abinci a gidanka. Alaramma kuwa duk yammacin duniya, duk mutanen unguwa kowa zai fito da abinci a haɗa a tsangaya alaramma a ci tare. Da haka alaramman yana cikin kwanciyar hankali da natsuwa, almajiransa ba su da matsala. Haka aka zo aka tarar da mu. Amma baturen mulkin mallaka da makirci da ɗiban wasu daga cikinmu ta hanyar wanke musu ƙwaƙwale sai da ya lalata mana wannan tarbiyyar kwata-kwata. Zumunci ya ƙaura a cikin al'ummarmu, taimako ya ƙaura a cikin al'ummarmu. Larabawa har lokacin jahiliya mafi yawancin ɗabi'unmu na ƙasar Hausa daga wajen Larabawa muka ɗauko su, mafi yawancinsu. Yanzu ɗabi'ar taimako ta a haɗa abu a ci tare ɗabi'a ce ta ƙabilar Ash'ariyun, ƙabilar Abu Musa al-Ash'ari. Su tun lokacin jahiliya, tun musulunci bai zo ba, idan aka shiga yanayi irin wannan na talauci da fatara, to yadda suke sai su kira duk ƴan ƙabilarsu, sai a ce a zo, an shiga talauci, kowa ya kawo abin da yake da shi, ka kawo abincin gidanka kuma ka kawo kuɗinka. Wani sai ka ga ya jibge buhu 10 ya ce ai ni a gidana alhamdulillah. Wani ya zo ya kawo jakunkunan kuɗi him, wani kuma ya zo bai da ƙwayar hatsi. To duk sun yadda. Idan aka yi wannan aka tara a ɗaki ɗaya sai a ce to duk a raba daidai. Wanda ya zo babu ƙwayar hatsi haka za su raba da wanda ya zo da buhu 10 nan daidai da daidai. Wanda ya zo bai da ko silai 5 haka za su raba da wanda ya zo da naira miliyan daidai da daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya zama annabi an aiko shi ya faɗi tarihin abin da suke, kuma ya ce hum minni wa ana minhum, ni nasu ne su nawa ne. To yanzu ka je ka ga ƙabilar Inyamurai. I'm sorry to say, tare da dukkan girmamawa, ba nufin cin mutunci ba ga wata ƙabila cikin ƙabilun Najeriya. A lokaci guda duk da tana da abubuwan da take da su na kurakurai, amma tana da abin da zaka yaba mata. Wannan ƙabilar da na faɗa Inyamurai, Allah ya sani da yawan ayyukan laifi a arewacin Najeriya Inyamurai ne suka kawo mana shi. Ba mu san fashi da makami ba sai da Inyamurai suka shigo cikin mu. Ba mu san 419 ba sai da Inyamurai suka shigo cikin mu. Ba mu san kidnapping ba, duk wannan abubuwa nasu ne. Amma kun san duk da wannan abin da Inyamurai suke da shi, wannan ɗabi'ar ta taimako iyayensu da kakanninsu sun riƙe musu ita har yanzu. Yanzu a yau ka shiga kasuwannin Kano, kakab ban cire maka kowace kasuwa ba, ɗayan biyu za ka samu. Ko mai arzikin da ya ɗauko ‘'yan uwansa suke ƙarƙashinsa amma bautar da su yake yi. Ba jawo su ya don su ci arziki ba, jawo su ya don me? Don ya bautar da su. Tare aka haife su tun bai da kuɗin shi Allah ya yi masa alheri ya masa kuɗin ba don ya fi su ba. Amma zai zo ya ɗauki ƙaninsa ko wansa yana ƙarƙashinsa, ba maganar lissafi, ba maganar wani albashi takamaimai, sai abin da ya ga dama ya bashi, in ya ga dama ya hana shi, ba yi da kotun da zai kai shi ƙara. Ranar da ya faɗi ya mutu kuma ka zama zero, kuɗin nasa ne da ‘'ya'yansa. Bayan ya gama haɗa ka ma gaba da me ‘'ya'yansa, domin galibi irin waɗannan yaran ‘'ya'yansu sai su rinƙa ganin kai ne kuma ka hana musu rawar gaban hantsi, matansu ma haka. Wani kuma za ka je ka tarar da shi kuma kwata-kwata yana da arzikin amma babu ‘'yan uwansa a jikinsa, saboda me? Kar su matse shi su cuce shi. To amma ku kalli Inyamurai, ba wani Inyamuri da yake juya arziki wanda babu ɗan uwansa Inyamuri a jikinsa. Kai abin ya wuce maganar ɗan uwansa na jini, ɗan ƙauyensu. Kun san ya suke yi? Su ƙauyukansu ko ina kowa ya san kowa. Idan ka fito neman arziki ka samu kuɗi, da ka je ka ga gida ka yi gaisuwa, daman duk inda za ka je suna da ƙungiyoyinsu, in ka je sai ka je ka yi rijista. Baƙon Inyamuri ne yau ya shigo Kano daga Onitsha, ya sauka a Sabon Gari, sai ya je wajen shugaban Inyamurai na Sabon Gari ya yi rijista. In bai yi haka ba, To duk bala'in da ya taso masa ba ruwan Inyamurai, ba ruwansu da shi. Sai ya je ya yi rijista, sun san me ya zo yi, ba zai ja musu abin kunya ba, suna kula da shi, matsalarsa matsalarsu ce, matsalarsu matsalarsa ce. Ana taro lokaci lokaci, ana asusu, ana aje kuɗi don ko ta kwana. To ranar da ya koma gida, ya je ganin gida, za a tambaye shi a ina kake, a waje kaza. Manyan su za su yi waya da shugabannin wajen, ɗanmu ya zo wajen ku, eh, me yake yi, kaza kaza da kaza da kaza. Idan zai taho sai a ce masa to ga yaran unguwa nan, ka ɗauki ɗaya daga ciki ka kai shi, shi ma ya je ya samu arziki. Ba fa wai shawararsa ake nema ba, umarni ne, umarni ne. Ku lura da kyau, su suna girma suna kuɗi kuma suna biyayya ga shugabanninsu. Mu ko a gidajenmu in kai kuɗi ka fi ƙarfin iyayenka, ba wai iyayen waje ba na al'umma, iyayenka ma na gida. Babanka tsoron ya gaya ma magana yake, babarka tsoron ta gaya maka magana take, ballantana wani wa. Yanzu ka girmi kowa. Amma su kuwa lokacin da suke girma suke zama wane, lokacin society su suke juya su. Da haka za a ce da shi ɗauki yaro ka kawo. In ya ɗau yaron nan ya taho da shi, da ya dawo inda yake sana'a zai kai shi ƙungiyarsa ya ce to gashi nan an bani yaro daga ƙauye. Za a yi wa yaron nan rijista, za a san wani sana'a zai ɗora shi a kai, an san kwanan watan da ya zo da yaron da ranar da ya fara masa kasuwanci. A ƙa'ida sun san sirrin wannan kasuwancin, shekara kaza dole ya yaye shi, ko yana so ko baya so, dole ya yaye shi. A zo a yi bikin yayewa, a waran masa wani abu shi ma ya ci gashin kansa. Idan yaron ya yi masa ɓarna, su waɗannan shugabannin suna gani za a zo a yi lissafi, ka cuce shi sai ka biya shi, kai ma baka isa ba. Biyan shi ne ba wai ya kai ka wani kurkuku a ɗaure ka ba. Ai wannan sana'ar da yake biyan ka yake ko eh nawa nawa yake baka kaza, in ma tara ma yake eh, to sai ka biya shi, sai kai masa aiki na wannan kuɗin da kai masa ɓarna kafin a yaye ka. Da haka in ma ka yi cuta, kanka ka cuta. Kai ne za a yaye ka a shekara 3, yanzu yayan ya koma shekara 9. Ka ga wa gari yawa ya kai. To su sun riƙe kansu. Shi yasa ni sau da dama wallahi ina ganin wannan yana daga ciki a tunanina na abin da yasa Allah ya riƙe musu arzikinsu, duk da kafirai ne, amma tunda suna kwatanta wannan adalcin da wuya ka samu karayar arziki a cikinsu. Sai ka samu inyamuri shekara 20 yana kasuwanci, yadda ka san shin nan bai canja ba sai dai gaba. Sannan su ba su da fariya irin tamu. Malam Bahaushe ne yanzu da ya samu ribar ₦10,000, to zai je yayi rayuwar ƙarya ta ₦7,000. Da wani ma sai ya tafi da goma duka ya zauna ba da ko sisi. Amma masana wanda suke mu'amala da inyamurai suna faɗa, in ka ga inyamuri ya sai maka wayar 10,000, to ka tabbatar da yana da 100,000 a aljihu estara. Ku je ku gani idan suna kasuwanci, ai kuna kasuwanci kasuwa ɗaya da su. Su rayuwarsu gaskiya da gaskiya ce, wai malam ya sai malam. Za ku ga idan inyamuri yana kasuwanci, nan inyamuri can inyamuri, ba sa yadda wai yaranmu masu wake da shinkafa suna kawo musu abinci, abincin da ba zai riƙe ka ba. Ka je kai kwadagon ₦1,000 a rana, wake da shinkafar da ba zai riƙe ka ba na 700 ka kwasa, to ribar 300 ka dawo da ita gida, me aka yi kenan? Riba ka dawo da ita ko asara? Asara. Amma inyamuri idan yana kasuwanci za ka ga ƴan uwarsu inyamura suke kawowa a tsakaninsu, sai ta rinƙa musu wani abinci ɗakin ne, sai dai a ta zuba man ruwa. Ga wannan ayabar, wannan agadar sun yanka ta, saboda tsabar tattalin arziki ma ba a soya ta da mai, sai dai a gasa, kar a yi asarar mai. Sai ka ga sai wake, sai garin rogo. To wannan in ka ci shi kai ka gwada ci ka gani, in ba wasa ba kai kwana 3 baka sake neman abinci ba. Kuma haka zaka ga suna nema suna daɗa ma zama kirɓa kirɓa, saboda suna cin abin gina jiki, kuma kuɗin suke samu fa. Sannan inyamuri ya za inyamuri ya zo ya maka wani sa shadda? In kiga inyamuri ya fara sa shadda, to ya tara kuɗi da yawa. Amma gidigon yadi suke sawa, jeans ɗin nan yake sa da kirɓaɓɓiyar riga. In kaga inyamuri ya fara wuce sa jeans, to wallahi ya tara kuɗi mai yawa. To wannan ita ce asalin rayuwar iyayenmu a da ta gaskiya da gaskiya da suka kwaikwaya, mu kuma muka batta muka koma shirme da shashanci. Ƙaramin misali, sau da dama ina faɗa don kowa ya gane. Lokacin da ake Boko Haram, Ko kana so ko baka so, Boko Haram a arewa aka yi ta. Ƙabilun arewa su ne yaransu da yawa suka shiga Boko Haram, ba wai su kaɗai ba ne, amma su yaran suka fi yawa. Ko dai Hausawa ko Fulani ko bare-bare ko? Lokacin da ake tsaka da Boko Haram, babu wata jiha mai girma mai daraja a arewa da Boko Haram ba su kai mata hari ba, kuma ƴaƴanmu ne. Ko ba haka ba? Babu wani babba mai daraja mai kima da ƴan Boko Haram ba su wulaƙanta shi ba. Sun kashe sarakunan gargajiya, sarakunan gargajiya da yawa sun sha da ƙafarsu. Sun kashe tsofaffin janar na soja. Waɗannan mutane a cikin al'umma ko ta kafirai suna da gogewar rayuwa, ba a sakaci da su. A ce mutum ya yi aikin soja ya kai janar, ai bango ne madafa a cikin al'umma, saboda yana da experience na rayuwa. Mutum ya gama gwarammiyar rayuwa ya zo ya zama basarake, ai wannan abin a mutunta ne. To ballantana uwa uba malaman addini, malaman addini nawa Boko Haram suka kashe? Ƙungiyar da zaka kwatanta ta da Boko Haram a kudu ita ce ƙungiyar IPOB ta Inyamurai. Ita ce tsantsagwaron ƙungiyar ta'addanci. Amma gaya min, 'yan IPOB suna kashe manyan su? Ba sa kashe manyan su. Lokacin da Boko Haram take ci a arewacin Najeriya, ba babban da ya isa ya gaya wa 'yan Boko Haram su ji. Single handed mutum ɗaya ya tsawatar musu babu shi. La malamin addini, wala basaraken gargajiya, wala tsohon janar na soja, ba wanda ya isa ya gaya musu su ji. Amma kun san 'yan IPOB lokacin da suka tada jijiyar wuya, suka fara bawa gwamnatin Buhari ciwon kai farkon shigowarta, kun san suwa suka kashe ta? Dattawan Inyamurai ne suka zo suka ga shugaban ƙasa, suka ce a ba su awa 24, in dai 'ya'yansu ne da suka san sun haifa, za su gaya musu, za su ji. Wallahi awa 24 kowane uba ya je ya kira ɗansa, wannan magana a daina ta a hir, shikenan sai suka zauna lafiya. Yau ku zo ku kalli Kano da faɗan daba. Ku zo ku kalli Kano da faɗan daba. Yara ne masu shekara 18, in sun yi wuta ne suke kaiwa 25, suke hana iyayensu su fito waje, suke hana yayyensu, suke hana iyayensu mata, suke hana ƙannen iyayensu. Yaro ya zo ya sha ƙwaya a unguwarsu, ya fito da makami rana tsaka, ba kunya ubansa, ba kunya uwarsa, ba kunya wa ko ƙani ko maƙoci. To ku gane tazarar da take tsakanin mu ƴan arewa da ƴan kudu. Ko da ƴan kudu suna cikin wasu abubuwa nasu na kansu, amma control ɗin ƴaƴansu bai ƙwace musu ba. Wannan na buga misali da Inyamuri, kar in ce da kai Bayarabe, kar in ce da kai Bayarabe. Duk wata matsala da ɗan adam zai shiga, wallahi tana da sauƙi akan matsalar taɓarɓarewar tarbiyya. Duk wata matsala da ɗan adam zai shiga tana da sauƙi akan matsalar taɓarɓarewar tarbiyya. Talauci baya tabbata. Duk wani matsatsi da ka sani na rayuwa baya tabbata. Amma a ce tarbiyya ta gurɓace, to gaba ɗaya al'umma ta lalace. Sai mu zo mu kalli me yasa suka riƙe ƴaƴansu ba su fi ƙarfinsu ba, ko sun sha ƙwaya sun san iyayensu ne. Me yasa ƴaƴanmu suka fi ƙarfinmu ko da ba su sha ƙwaya ba? Yanzu idan ka ce a society mu yara suna shaye-shaye, tunda mun buga misali da ƴan daba, wani zai ce kai da Allah rabu da su, wannan ƴan shaye-shaye ne. Nawa ne wanda ba ƴan shaye-shayen ba, ba a gaya musu su ji? Ƴan shaye-shayen a cikin mu nawa ne? Idan ka ce ƴan shaye-shaye suna da yawa, ka buga lissafi yadda za ka gane wanda ba sa shan sun fi su yawa. Duk gida in mun ɗauka akwai mutum 10, bai wuce a ce in ta yi wuta a samu ƴan shaye-shaye biyu ba a cikinsu. Ashe kenan har yanzu wanda ba sa shan sun fi me? Sun fi yawa, amma kuma lalacewar tarbiyyar tana nan. To mu gaya wa kanmu gaskiya. Kun ga Inyamurai, kun ga Yarbawa, kun ga Bahaushe a da, abin da ya sa ‘'ya'yansu ba su fi ƙarfinsu ba, sun riƙe damuwar ‘'ya'yansu, sun riƙe damuwar iyalansu. Allah ya gaya mana wannan sirrin a A matsayinmu na musulmi, amma muna karantawa muna wucewa. Ubangiji ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne jagororin mata. Haka Allah ya tun a asalin rayuwa, domin rayuwa ba ta yiwa a yi ta ci barkatai, dole sai an samu shugaba. To a tsarin Allah namiji shi yake shugabanci ba mace ba. Wannan kuma ganin dama Allah ne, inna rabbaka fa'alul lima yuridu. Baka ce masa dan me ya haka, haka ya ga dama. To sannan sai ya faɗi wani abu na biyu wanda shi kuma sirri ne Allah ya bashi a hannun maza, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, kuma abin da ke baku girma da mutunci da martaba ga ƴaƴanku da matanku, kashe musu kuɗin da kuke yi. Duk dattijon da ya shekara 60 a ƙasar Hausa, wallahi summa tallahi bai isa ya ce maka a gidansu su 10 ba ne ba, zai wuya. A da a ƙasar Bahaushe ƴaƴa 60 70 ake ƙirgawa. Na riski kakata, ƙanwa ce ga kakana mahaifin mahaifiyata. Idan muna so mu mata wasan jika da kaka ta fashe da kuka, sai mu ce Allah sarki baba, yanzu saura ke kaɗai. Saboda a gidansu su 84 ne, ta ce ita ce ta ƙarshe, duk sun mutu sun batta. To in ta tuna wannan tawagar ta gidansu yau ba kowa sai ita, sai ta fashe da kuka. To da Bahaushe mata huɗu ne, ‘ya'ya 30, ‘ya'ya 40, ‘ya'ya 60. Amma a ‘ya'ya 40, 50, 60 ɗin nan ba wanda ya fi ƙarfin ubansa. Wani sai ya ɗauka cewa da carbi ya riƙe su. A'a, ba da carbi kaɗai ba. Farko da dawarsa ya riƙe su, da gero ya riƙe su. Duk waɗannan ‘ya'yan gabaki ɗayansu bai bar su kara zuba ba. In safiya ta yi sai ya samar musu aikin yi. In manomi ne duk ya tasa su a tafi noma. In mai sana'ar hannu ne duk ya tasa su tafi wajen sana'a. In karatu zai kai su duk ya kai su makaranta. Amma yau ka je duk unguwanninmu ka gani, wani za ka samu ‘ya'yansa biyu ba wanda yake zuwa makaranta, uku ba wanda yake zuwa makaranta. Waɗannan yaran da muke fitowa muna kallo da safe ka fita aiki, waɗansu sun tafi makaranta, amma ka ga wancan ba wando, waccan ba riga, suna ta tsalle-tsalle a titi kamar wasa ake barin su, su suke girma su zo su fi ƙarfin mu. Tun suna ƙanana ba su san tausayin iyaye ba. Ana tsabar sanyi an koro shi waje, an koro ta waje. Ya tsinci can a kwata, ya tsinci can a kaza, tun yana ɗan ƙaramin yaro bai san komai ba ya zama ɗan jari bola. Idan ya taso, in budurwa ce ta taso ta fara ta fitar da nonuwa, samari sun fara santa, to kuma sai a batta da duniya da samari. Sai ka zo ka ga yarinya a cikin unguwa ƙarfe 10 dare tana cikin baƙar duhuwa da wani ba a san waye ba. Iyayenmu a da ƴaƴanka 40, 50, 60, amma babu wanda zai kulle gida, kai ne na ƙarshen rufe gida, sai ka tabbatar duk sun shigo. Cikin dare dattawa suke fita su ƙirga ƴaƴansu, kowa ya shigo. In asuba ta su tashi su tashi ƴaƴansu su tafi da su masallaci. Amma a yanzu saboda lalacewar malam Bahaushe, ƴarsa tana zance zai ce in kin gama ki rufe ƙofa. Yarinya za ta fita ta yawon banza ta dawo da gabjejiyar waya, wayar da in ka buga kuɗinta da ita da ubanta gabaki ɗaya har ragon sunansu ba su kashe kuɗin ba. A ina ta samo ba ruwansa. A tarbiyyar Bahaushe a da, idan ɗanka ya kawo kuɗi baka san sana'arsa ba, baka ci. Ku tambayi masu shekaru a cikinmu sun san wannan. Akwai sana'o'in da sana'a ce an sani, amma saboda Bahaushe bai yarda da wannan sana'ar ba, wallahi in ɗanka yana yi baka cin abin hannunsa. Ba zan kama sunan sana'a ba kar in sa masu irin wannan sana'a a cikin tsarguwa. Amma sana'a ce. Amma a yau malam Bahaushe baya tambayar ina ƴarsa ta samo kuɗi, ba faɗa ma namiji ake magana ba, ƴa. Wanda kai ka san mace ta je ta nemo kuɗi ta kawo wa iyayenta, ai akwai alamar tambaya, me tai ta samu? To wannan ita ce rayuwar ƙarya da muke yi. Zumunci ya lalace. A da ɗan uwanka sai ya tasarrufi da ƴaƴanka ya isa, amma a yau wani iyayensa ma in suka sa mai baki akan sha'anin ƴaƴansa sai su faɗa da shi. To ina albarka? Ina za a samu albarka?
Waɗannan abubuwan da muke rainawa su suka taru suka mai da mu yanayin da muke ciki. Su suka taru suka mai da mu baya. Su suka taru suka wargaza mu. Su suka taru suka mai da mu dolaye susaye. Su suka taru suka mai da mu tsintsiya haihuwar yuyuyu. Su suka taru suka mai da mu juji. Duk wanda ya ɗebo shararsa a Najeriya akan mu yake zubawa. Saboda mun zama ba mu da sanin ciwon kanmu, babu mutuntaka a tsakaninmu, babu girmama mai girma a cikinmu. Bahaushe ya magana ya ce laifin yaro ƙiuya, laifin babba rowa. Manyan cikinmu ba su damu da tattalin matasan ba, matasan ba sa ganin girman manya. Iyaye a gida sun watsar da yara, kowane yaro ya tashi yana ganin da buga-bugarsa shi ma ya yi surviving a rayuwa, da haka kowa ma ya ta kansa. Amma kaga su yadda waɗancan suke yi yanzu, kaga a wancan misali da na buga mana na inyamurai, suna ɗaukar 'ya'yan unguwa ma suna ba wa masu halin cikinsu su je su rainan musu su su zame musu al'umma. Ba yadda za a yi kai a ɗauke ka ba ɗan kowa ba, a kai ka wajen wani ka ci arziki, kuma ka girma kai ma kai arzikin, kai kuma a baka na wani ka ce ba za ka riƙe ba, baka isa ba. Kuma fa ba wai kangara ce ba su da ita ba, amma sun sai da suke tankwara kangararre a cikinsu. Magana ta ƙarshe da zan cike mana da ita, wannan magana sau da dama ina nanata ta, kuma ina faɗa ne don mu kishi. Wata ɗaliba ta ce take bani labari, wata rana a makarantar mu ta matan aure nake yi wa mata bayani irin wannan, sai ta ɗaga hannu, likita ce ta asibiti, take: "Malam, wannan abin da kake faɗa ni na gan shi da idona. Ina da wata ƙawa inyamura, tare muke aiki da ita. Mijinta ma'aikacin banki ne, regional manager ne na wani banki, yana zaune a nan Kano." Ta ce wata rana sai suka je garinsu gaida iyayensu. Da suka je suka gaida iyayensu, kun san za ku ga a fim ɗin inyamurai ana nuno wasu tsofaffi a gindin bishiya, za su zo su zauna kawai suna kaɗa isga suna fifita. Manyan gari kenan, su ne elders, kamar ka ce nan mai unguwa ne da hakimi da dagaci, suna da majalisa. Dole in ka shigo gari sai ka je ka gaishe su. Amma mu yau kaga in ka yi kuɗi ma za ka sai fili, sai dai mai unguwa ya zo gidanka ya sa ma hannu a takarda, ba za ka je ba. To amma su ko me ka zama, in ka shigo sai ka je wannan gindin bishiyar ka durƙusa ka gaida waɗannan. Ɗan wane kenan, kaza kaza kaza, ka nemi albarka. To shi wannan mai kuɗin, manajan bankin, da ya je ƙauyensu ya je ya gaida waɗannan tsofaffin, sai suka ce masa: "Kaga hanyar garinmu duk ta lalace, nan ce mahaifar babanka, kaza kaza, kai ma nan kai ta kwaramniyar yarinta kafin ka zama abin da ka zama." Yayi dariya, suka ce eh. Sai suka ce: "To ka kawo miliyan 2, za a sai birji a zuba a wannan ƙasa, a wannan unguwar, a wannan hanyar." Sai ya ce: "To ba komai, ba komai." Sai ya taho. Da ya taho sai ya ƙi ya kai musu miliyan 2. Tun daga nan sai ya daina zuwa ƙauyen, sai dai tura iyayensa su zo Abuja, sai a haɗu a nan a gaisa, su su koma, shi ya dawo arewa. To bari ku ga yadda suke discipline ɗin 'ya'yansu. Ana nan sai ya mutu. Ba daɗewa ya mutu a Kano. Kuma kun san su a al'adarsu, idan mutum ya mutu a arewa, ko ina ɗansu ya mutu, sai an yi ne, sai an kai gawarsa gida. In ba haka ba matarsa bata isa ta koma ba, saboda su sun yarda da maita da tsafi, sai a ce kashe shi ta yi don ta cinye kuɗin. Gaba sai ta kulle da danginsa da danginta a can. To lokacin da ya mutu a nan, sai ta yi waya gida ta ce mai gida ya mutu, za ta kawo gawarsa abin ne. Sai an je an gaya waɗannan tsofaffin. Iyayensa suka je suka gaya musu, suka ce: "To mai unguwa, wane ya mutu, za a kawo gawarsa abin ne." Sai suka ce atafau ba za a kawo gawarsa wannan ƙauyen ba. Saboda me? Ai yana da rai mun ce ya kawo miliyan 2 a zuba birji, ba hanyar da zai gawarsa za ta biyo ta shigo garin nan. Wallahi a lokacin iyayensa suka rinka kai mari, suna kai gwauro, suna ba da haƙuri a yadda gawar ta shigo. Sai da matar ta yi waya, aka haɗa ta da hakimin garin, ana ba shi haƙuri, sai ya ce to za su tattauna da 'yan majalisarsa. Aka tattauna, suka ce to sun yadda za a kawo gawarsa abin ne, amma yanzu miliyan 2 ta zama 5. Ga akawun nan na masarauta, in miliyan 5 ta shigo gawa ta zo, in miliyan 5 bata shigo ba kar ya zo, ba sa buƙatarsa, sun yafe, sun bar wa arewa shi. Wallahi wannan ɗalibar ta take gaya mun, tace wallahi malam sai da ta yi transfer wannan miliyan 5 sannan ta kai gawa.
Muka ce ki bar shi mana ki riƙe kuɗin. Ta ce ina, ai in dai ban tura wannan kuɗin ba, ban kai gawarsa gida ba, to da ni da ƴaƴana garinmu har abada ba zai shigo ba. Kun ga yadda suke discipline ɗin ƴaƴansu. Ka zama babba amma baka gagari community ba. Irin wannan tarbiyya fa duk akwai ta addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kai lokacin da baye wa mutane sallah in suka mutu. Kun san me ya ja? Ba wai kafiri ba ne, musulmi, amma mutane da suka fara cin bashi ba sa biya. Aka zo aka gaya wa annabi, wannan ya kawo ƙara an ci bashin sa ba a biya shi ba, wancan ma haka. Sai annabi ya daina wa duk wanda ya mutu da bashi sallah. Tun daga nan mutane suka koma suna biyan bashi da wuri, sai aka yi maganin wannan matsala. Haka al'umma tana da abin da za ta discipline ɗin al'ummata. Amma yau muku kalli a cikinmu za a samu wani an sani mai sai da ƙwaya ne, ɓata 'ya'yan mutane yake yi. Wani ɗan neman maza ne, ɓata yaran mutane yake. Wance mai tara yara ne, tana ɓata 'ya'yan mutane a unguwa. Amma kowa tsoron ya musu magana yake yi. Ƙila wancan mai sai da ƙwaya yana ɓata yaran mutane, amma idan an yi maka haihuwa za ka koma ka je ka ce ya taimaka ma, zai baka ragon suna. Wannan wani irin sakarci ne da rashin hankali. Sai muka wayi gari a cikinmu ake samun masu saiwa da 'ya'yayenmu ƙwaya suke lalata su. Ba mu da wani mataki da za mu ɗauka na mu horar da su, la a masallatanmu, la a unguwanninmu. Muna jiran ne hukuma ita za ta zo ta yi mana wannan aiki. Wani DPO da yake unguwarku ƙila ma inyamuri ne, ina ruwansa da ku? Ku za ku fara maganin matsalar ku, sai ku je ya taimake ku. Yanzu wannan faɗan daban duk da ake ta yi, wai jira ake yi wai 'yan sanda su zo su yi maganin daba. Ɗan sanda bindiga ce da shi, a cikin minti kaɗan ɗan sanda zai kashe 'ya'yanku. To amma so ake a kashe su? Sai ka ji ɗazu-ɗazun nan wani yake bani labari, ai ƴan yaran bin 'yan sanda suke a guje. Na ce kaga, kar ka ɗauka 'yan sanda gudan musu suke, ba gudan musu suke ba, ja da baya ga rago, ba tsoro ba ne ba, so ake ku gyara 'ya'yanku. Cikin yaran da ake bani labari wanda ya addabi mutane a cikin Dala, akwai yaron da na san ubansa, aka gaya min islamiyyarsu, na san malamansa, aka ce yaron kafin ya riƙa ya zama haka ya taɓa zuwa makarantar islamiyya da askin banza. Sai ɗaya daga cikin malamansa ya dake shi ya ce je ka aski. Marinsa aka yi kawai fa, aka ce je ka aski. Babansa ya kamo hannunsa ya dawo da shi makarantar, ya zo ya yi rashin mutunci, kuma dattijo ne fa, tsoho ne, ya kwalla wa malamin mari. To yanzu yaron yana cikin waɗanda suke tada hankalin al'umma. Ka zo ka mari malami akan ɗanka, malamin da ba wai fa talla ya ɗora wa ɗanka ba, ba wani ƙwadago ya sa shi ba, wai gyara yake yi don ka mori abinka. Amma kai wannan rashin mutuncin, mu ba experience malaman islamiyya ne, don mu gaya wa iyaye, don ku shiga taitayinku. Wallahi duk yaron da ubansa ya je yayi wa malamin makaranta rashin mutunci a kansa, wallahi wannan mun sha gani ba ɗaya ba ba biyu ba, sai yaron ya sa ka kuka. Za ka ga iyaye mata a daki ɗanta a makarantar islamiyya, in aboko ne ba sa zuwa, saboda aboko da turanci za a yi magana, bai iya turanci ba. Amma a islamiyya da Hausa ake magana. Zai je ya zagi ya rashin mutunci, ta je ta zagi ta rashin mutunci. Me ya laifin? Ɗanta ya makara, an yi karatun Fatiha baya ne. To duk wanda ya wannan ya rubuta ya aje, wallahi ba baki muke ba, yau da gobe ce ta tabbatar. Duk ɗan da aka je aka yi rashin mutunci a kansa, ko a makarantar allo ko a makarantar islamiyya, wallahi wannan yaron wabi yake yi, fita zakka yake yi, sai ya sa iyayen kuka. Waɗannan su ne abubuwan mafi girman ƙalubalen da Bahaushe yake ciki a yau. Ƙalubalenmu na rashin tarbiyya, ƙalubalenmu na rashin tsawatarwa, wanda uwa uba abin da ya ɗauki wannan shine yarda iyalanmu da muka yi. Ba wanda za ka samu ɗansa ba makarantar boko, ba ta Arabiya, ba sana'a sai Bahaushe. Amma ƙabilu duk inda 'ya'yansu suke karatun boko kuma suna haɗa musu da sana'a. Na sha faɗar wannan, zan nanata. Yanzu idan za ka wuce nan titin Rijiyar Lemo, za ka ga tsofaffi da yawa, ko dai Ibra ko Igala ko Yarbawa, suna sai da me? Biredi ko roba ko wani abu, kuma da 'ya'yansu a kusa da su, ko suna gasa masara ko suna gasa ƙosai da doya.
Amma a lokaci guda kuma zaka ga Hausawa masu irin wannan shekarun tsofaffi su kuma suna bara. Yadda mai biredi za ta yi sammako ta fita kasa biredinta, tsohuwar Bayarabiya ko Inyamura, haka Bahaushiya tsohuwa kuma za ta yi sammakon bara. Ita waccan za ta fita da 'ya'yanta tana koya musu sana'a, wannan kuma za ta fita da jikokinta tana koya musu ne bara da mutuwar zuciya. Za ka ga yarinya budurwa Bayarabiya ko jami'a take yi, in uwarta tana soya ƙosai ba ta raina wannan sana'ar ta uwar. Kan ta tafi jami'a sai ta zauna ta ƙunsa wa uwar ƙosan, in ta dawo ta zo ta tsare mata. Amma 'ya'yan Hausawa babu wannan. Iyaye sun saki 'ya'yansu, sun watsar da su, an yi rashin sa'a miyagun 'yan siyasa sun zo sun karɓa, miyagun masu neman kuɗin zalunci wajen sai da ƙwayoyi sun zo sun tallata, shikenan al'umma ta tashi daga aiki. Wallahi bom ɗin da yake arewacin Najeriya na irin waɗannan matsaltsali, Allah kaɗai ya san shi. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu kyakkyawan mafita. Kuma wallahi ba mu da mafita, ba mu da makoma, sai mun dawo zuwa ga koyarwar addinin. A masallatai mu rinƙa yin kwamitoci, muna da kwamitoci, amma galibi sai ka samu kuma abin takaici, wai kwamitin masallaci an buge da cacan baki da cece kuce. Liman ya makara bai zo ya tada sallah akan lokaci ba, ya ƙara minti 5, wani azarbaɓi ya shige, da ya tada ƙara minti 5 ba a saurara. Yadda Allah ya ji kan Malam Jafar ya ce galibin sallar da suke wa irin wannan wargin, sallolin da ba a yin karatu a bayyane ne. In azahar ce liman bai zo ba, wani zai sauri ya shige saboda ba a fatiha a bayyane. Yace amma da magariba ce ko isha sai dai su ta gunaguni saboda kowa yana tsoron kai ya fatiha asirinsa ya tonu, bai iya ba. A madadin kwamitin masallaci na unguwanni ya fi damuwa da yaran unguwar da ba sa zuwa makaranta, ne matsala? Iyayen da an san suna da hali ƙin yi suka yi, a kira su a yi musu nasiha, ku kai 'ya'yanku makaranta. Ba ka da wata hujja cewa talauci wai shi yasa baka sa ɗanka a makaranta ba, ƙarya ne. Duk yanayin da kake ciki akwai level ɗin da ɗanka zai iya karatu. Har yanzu akwai makarantar da ake karɓar kuɗin Laraba ₦5, in ma baka kai ba ba a damuwa. Akwai makarantun allo, ina faɗa ina nanatawa, ga mu ni da Malam Ali duk product ne na makarantar allo, kuma yanzu mu dukkanin mu lecturori ne a tertiary institution. Shi a jami'a yake, ni kuma a legal nake, amma makarantun allo muka yi. Ashe kenan ana iya farawa daga makarantar allo a tafi har ina. To amma matsalar shine kai baka kai ɗanka makarantar tsadar ba, baka kai shi ta gwamnatin ba, baka kai shi ta tokar ba, baka kai ka bar shi yana yawo a titi. To ya zai zama wani abu? Ba zai taɓa zama wani abu ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Allah ka dawo da mu cikin hayyacinmu, Allah ka dawo da mu cikin tunaninmu, Allah ka mai da mu zuwa ga addinin mu maidawa mai kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mana Allah ya saka da alkhairi. Wannan gwalagwalan
Ina Ismail
kalmomi da kyawu da nasihu da ake wa.
Ya gyara?
Kuma wannan daman shi ne abin da ya dace mun haɗu mu gaya junanmu gaskiya. Kar mu tsaya shi mu zama laifi tudu. Mu take namu mu dinga hango na wani. Wannan ban sani shi malam kamar ya san zuciya ta ko daman da ana ɗan abu, amma ni ɗaba'an duk sanda ko karatu ne na fi son mai magana akan abin da ya dame mu mu gyara sama da magana akan wasu. Wanda su al'umma suna so ne kai magana akan wasu burge su, amma ka bar naku laifin. Ko muna bari laifin yana ta taruwa, ba mu yi ƙoƙari mun kawar da shi. Daga cikin abubuwan da malam ya yi sai mana hikima ya fara kawo mana mecece duniya, don mu san duniyar nan da muke ciki, wato wani gida ne, kamar yadda malaman zuhudi suke cewa a duniya darun liman la dara la. Gida ne amma ga mutumin da ba shi da gida, to duniya ita ce gidansa.
Gida.
Wannan baitin nake so na tuna na amwaluna li zawil mirasi najma'uha la dara lil mar'i qabla al maut ba'da al maut yaskunuha illa alladhi qabla al maut yubniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha in banaha bi sharrin taba baniha.
La la dara lil mar'i ba'da yaskunuha. Yabniha. Saba bani.
Zuwa ƙarshe yana cewa mutum fa ba shi da wani gida da zai zauna sai gidan da ya gina ta, ita ce lahira. In ya gina da alkhairi, to gidan zai mar daɗi, ya yi mar kyau, da zai zaman sa lafiya. In ya gina da sharri, to ya gina mummunan abu kuma ya taɗi. Saboda haka malam da ya ji hankalin mu akan haka, sai kuma ya gangaro zuwa ga halayen mu na Hausa. Kasa an ce ɗan Bahaushe mai ban haushi. Ba na manta na taɓa yin wata waƙa yau shekara wajen 30. Malam, dan ina ji tun kafin a kashe shari'a da ta Jakara ne wannan waƙa ɗan Bahaushe mai ban haushi. Na ma manta baitocin duk sun tafi. Amma lokacin ma ina faɗin halaye ne irin na Bahaushe na ban haushi, shi ne kaza, shi ne kaza, kamar da malam ya wannan. Yau ba a dunkule ina ganin abin da ya jawo mana haka akwai wasu abubuwa duka malam ya faɗi wasu. Na farko, kamar yadda ya faɗa, sauka daga kan tarbiyyar da iyaye da shi Bahaushe in ka rabu da shi ko ba nasi, abin da iko ya yi tasirantu da shi na Larabawa a hulɗar da aka dinga ta kasuwanci, wanda mun riga mutanen kudu waye. Sanda Bature ya zo, su abin da suke sawa a gabansu da bayansu ganye ne. Mu kuma tun a lokacin muna da tufafinmu, muna da komai da duk tsarin mu. Saboda shekara sama da 500 kafin zuwan Bature, mu arewacin Najeriya da ƴan uwanmu na Nijar muna hulɗa da ƙasashen Larabawa, muna ciniki da su, mun tasirantu da su. Wannan ya sa ma akwai abubuwa da dama yanzu ka ce a faɗa ma su da Hausa ba za a iya faɗa ma. Yanzu na ce ku ba ni sunan ranaku da Hausa, za ku iya bani? Duk iktira da aka yi aka maida na Larabci ya zama na Hausa. Ka gaya mun sunan Asabar da Hausa. Asabar ce ake ta Asabar. Lahadi fa?
Al'ahad.
Al'ahad ce, kuma da dawar shi ka faɗa a Lahadi. Lahadi. Ko? A Litinin fa? Litinin ne. A Sulasa Talata, Al'arba'a Laraba, Alhamis Muka ce Alhamis ko zuwa.
Alhamis.
Aljuma'a muka ce Juma'a. Wannan tasirin alaƙar mu muna da namu amma ya ɓata. Ai ba za ka ce kafin zuwan Laraba ba mu da suna Laraba. Amma sun ɓata saboda ƙarfin tasirin alaƙar mu. Wallahi wannan ko ba nasi zai gyara, amma yanzu abin da ya jawo al'ummar mu lalacewa. Mun yaudari kanmu. Mu mutane ne da Allah ya sa muke yawo wurare daban-daban. Domin a cikin ƙabilun da suke yawo a duniya, musamman Afirka, Hausa Fulani suna da. To sai muka ɗauka idan na bar Kano na je Katsina da zama, zama ya kama ni da aure, to sai in ɗauka tun da nan ba nan aka haife ni, tun da na ga dama zan yi. Wannan shi ne gaskiyar magana. Idan Bazamfare ya zo Kano, sai ya ɗauka abin da ya ga dama zai. Idan Basakkwace ya je Borno, sai ya ɗauka abin da ya ga dama zai. Sai muka dinga cutar kanmu da kanmu. Kuma mu ne dai muke kewaye a junanmu muke yawo tun da al'umma ɗaya ce. To duk mutumin da ya zo, kuma duk mutumin da ya taso daga Sokoto, Zamfara, Katsina, Kano, Zaria, ko ina ne ya je wani waje, da wannan kyakkyawar tadar yake tashi. Amma in ya je wani wajen sai yake ganin tun da shi baƙo ne, ba lallai a sa shi a hana. Sai muka dinga cutar kanmu muna tafiya. Wannan kuma ba na ce wani gari ba, duk da haka muke. Duk wanda ya je wani gari, duk da ɗan uwansa ne musulmi, sai yake ganin abin da ya dama. Sai ya bar al'adunsa a baya. Mai isa matasanmu, yanzu ne ma matasan suke zuwa Lagos ne. Amma mu da a baya duk mutumin da ya tafi Lagos an san ya tafi watsewarsa. Saboda in ka je ba kwaɓa, dama haka ake kiran ta Eko. Gari ne ko gidan da ba kwaɓa. Abin da mutum ya ga dama zai, wallahi muna da mutanen da muka san mun tashi da su, sun je sun yi shekara wajen 30, 20 da wani abu a Lagos sun dawo ba su da ko kwabo. Saboda ai suna ganin mun je garin da ba ma wanda ya san mu, sai mutum ya ta watsewa, watsewar da ba zai iya yin shi. To wannan sai ya shafe mu, ya dawo har cikin garuruwanmu na musulmi da ɗan uwanmu, ƙabilanmu ɗaya, addinin ɗaya, in mun je ba za mu ga abubuwa tada mai kyau ba sai mutum.
Wannan ya cutar da kai. Abu na biyu, sun tsananin son kai da sai ƴaƴa da Allah ya sa maka cusa wa kanka. Yanzu kana ji kana gani yaro zai abu ko dukkan shi, in kai magana sai su ɓata maka. Har a nan ɗin na ga mutanen da an kai musu ƙarar ƴaƴansu suna kaza suna kaza, sai su ƙi yarda, kuma daga baya sai abin ya lalace a zo ana kuka da yaran. Wallahi yanzu na san mutanen da ake ta kai musu ƙarar yaran su kafin su gama lalacewa suka ɗaukar mataki, kuma sun lalace. Saboda haka mai kai ƙaran ma tsoro yake ji. Kuma ni wani mutum ya zo ya samu ya ce wani munafiki ne ya takura. To ni ba saƙo yake isan mun ba. Ni ma ina neman sai ce wannan in na matsa ma ɗayansa zuwa zai ce wancan limamin ma ya ai saƙon isan mun.
Nothing.
Ya zo ya ce min wane ya takura ɗayana, sai zo ce suna kaza. To ni ma hukaci ne, ni kuma zan zo ce ma ƴaƴanka san kaza. To wannan ɗabi'a ce ta take cutar. Mu ji tsoron Allah, kamar yadda malam ya faɗa, wallahi na tashi a unguwar Rogo. Wani mutum ban san da masu irin shekaru na dan ba su da yawa, amma wanda muka zo na wani mutum ana ce ma Kunci, yau ma sun sunansa da gaskiya. Wallahi mutumin nan ina ma magana tun daga bakin su ka wuce har a kusan gidan Alasawa. Wallahi idan Bukki ya zo da yamma ya zauna da wata kujerar irin ta katako ta da ko kuma buzu ko bal za mu tafi, wallahi sai dai mutum ya faɗa ya sa kaya na sosai, in ya wuce ta wajen ya cire da zai sa kaya. Kuma wallahi ikon Allah sai daga baya ba ma ya mutu sai na fahimci bai taɓa haihuwa ba. Ba shi da ɗa. Kuma ba shi ba kowa ba ne. Amma wallahi dai Allah ya ba shi murya, idan ya daka tsawa daga nesa sai an jira ka ga duk ba wanda ya isa ya gani ko ya wuce, kuma in ya kama kai ma hukunci da daddare sai dai ka ji iyaye sun zo suna ta masa godiya.
Kai wannan magana ba.
Ai an ce yaro na yayi kaza, an mar ba bulala, bulala ce da shi. Wallahi kama ka zai ya zane, in ya ga dama sai ya cire ma. Amma in iyaye sun dawo godiya ake ta, kuma a dinga ɗauko abinci, ko ni a gidanmu muna kai masa. Sai daga baya duk na fahimci ake ba mata ba ɗa ba jika haka. Amma al'umma sun karɓe shi a hakan a matsayin wanda yake su sun tafi kasuwa, kuma suna ba shi abin da zai ci sha, yana kulan musu da yara.
Sun amfana da shi.
Amma yanzu kai ko zakka kake in mutum ya ci ɗansa ya yi laifi za ka kuma ba shi? Wallahi ba za a ba shi. Wannan musiba ce jama'a, malam ya mana wannan ne don mu dawo hankalinmu, mu ji tsoron Allah. Kwanan nan an kama wani yaro, ya yi wani yaro ya zo wani gida sun masa yara ne ƙanana, ina ji dududu babban ba zai shekara ba zai wuce 10 ba, ƙaramin ba zai wuce. Ka san muna da wata musiba da ta same mu. Wannan duk kayan da yake za a je a auna shi. Ni dai na ce duk kayan da za a auna, to yanzu yara suna nan bi suke samu su ya auna. To sai suka zo suna ciran wata waya ta wani gida. Shi da mai gidan ya ga an ci, ya ga an rage masa kuɗi. Ya kuma zuwa yake cewa karo na biyu ya ga, sai ya fahimci jawo ta ake. In an shiga soron nasa sai a rufe ƙofa a ta jan ta sai a yi. Wallahi ran nan kawai sai matarsa ta kama yaro yaron yana yi. Sai kamar waya ya zo, sai ni ma na zo. Da muka zo sai na ce yaron ba zai tafi ba, sai muka yi waya aka kira police suka zo suka kama yaro, mai gidan ya zo aka yaron tun kafin police ya zo sun min kuka yana, don Allah na yafe masa, wallahi ba shi da wallahi sai da ya sa na kawai. Amma kuma na daure na riƙe shi, sai da na yi wa police waya suka zo aka je aka rubuta, iyayen suka je suka ba da kuɗi, aka alƙawarin da za su kai. Abin da nake so na nuna, dan Allah yanzu wannan yaran da uba ya mutu suka zo har suna ɗauke-ɗauke, laifin wa? Laifin al'umma ne. Laifin al'umma ne.
Amma daga dangi na jiki.
Daga danginsu, ɗan uwa da kuma maƙota, yaro ƙwaya ɗaya.
Dan Allah ko abinci a gidanka za ka sa masa ba, ko har ne ya in yaro ne yana da laifi. Kullu mawludi yuladu ala alfitra, ko? Kowane abin haihuwa ai ana haifarsa ne akan tsarki na musulunci. Sai ya je iyayensa ne ko su yi da Yahude ko ba Majusi ko ba Nasara. Amma yaro ai na kowa ne ko da ba. To al'umman mu haka take, kamar yadda ma ne faɗa, wanda isa ki ɗansa ma sa ya zai riƙe maraya?
Ba zai ba.
Haka jama'a, wannan za mu koma mu dinga tunani. Kullum malamai suna gaya mana, in ka ga yaro lalatacce a unguwa kana ganin ba naka ba ne, wallahi in ba ka taimaka ya shafi sai ya shafi naka, ko ya jawo ma bala'in da ko bala'i. Daga ƙarshe malam ya mana nasiha akan ladabi da girmama Allah. Ni shaida ne, kamar yadda ya faɗa, ni almajiri ne, shi ma almajiri ne. Ni ina faɗa ko a jami'a ina lacca da sai kuka yi ne ɗan, amma ni almajiri kuma ina alfahari da almajiranci na san wannan. Na ce almajiri ba ana nufin mai bara, wanda ya biyo tafarkin karatun Alƙur'ani gwargwadon iko, alhamdulillah. Dan duk mu su ne ga su malam ga gwanaye nan na Alƙur'ani, ga malam Sirajo nan, ga Malam Abubakar nan, in yana yi ma za ka ji har da wani kakala kakala ko? Wallahi mun zauna malamai a yawon makarantar da mun zauna a kan akwai wani yaro lokacin ina matashi da ni da shi da haske a Allah Allah ake mu kawo allunan mu mu zo a dinga karatu ana tumaki na tumaki wanda ba su je ɗan dawo za su sani ana cikin ba gyara. Wallahi amma an sahihi ɗan gari ne, babansa babban malami ne, kuma malamin na attajirai manya a gari. Wallahi yaron nan da asibiti ba shi da ba shi ya taɓa tashi suka yi jayayya da malaminsa ana sallah malamin. Wallahi ina gaya maka har yau ban san ko yau ba ina ce. Tun daga wannan lokacin ga hadda Qur'ani amma da shaye-shayen giya da sata da duk wani abu da ka sani. Kai wa ya karanta magana jari? In ka karanta ka san ja'ir ɗan sama jannati. Duk ba ku iya ba jama'a. Wanda ya karanta magana jari akwai wani mutum ja'ir ɗan sama jannati. Shi duk laifin duniya yana yi. Duk laifin duniya. Gashi kuma addininsa addinin sama jannati. To wallahi wannan nan sai da ya yi daɗi. Duk wani laifi a ɗaure shi kuwa hukumomi ya san da zai ɗaure shi. Amma na faɗa tun lokacin da aka ci gane wannan malamin, wallahi tun lokacin muna yara. Kuma wallahi har yau ban san yanzu ba dai, wallahi a'lam yana rayuwa, amma rayuwa ta ƙi yin albarka. Ba za ka taɓa albarka ba in ka wulaƙanta na gaba. Ba mu kiyaye ko ba malami ba. Mutum mu ji tsoron Allah, ballantana mu dinga wulaƙanta iyayenmu ko ƴan uwan iyayenmu ko maƙotanmu. Ba duk wanda ya wulaƙanta wani, balle mutum mai daraja malami na Alƙur'ani. Yanzu ka san ba wanda suka fi kowa rashin daraja kamar malamai. In ba za ka mutunta mutum ba, ba za ka ba shi da ƙyale. Kuma wallahi ba gori muka tara kuma muku. Yadda malam ya faɗa, ni a iya sani na duk haka muka tashi muka tafi gidanmu tun da muke akwai shagon da ba mu isa ma mu shiga ba. Alarammomi ne a gidanmu har sai da suka ƙare baki ɗayansu suka rasu. In wannan ya tafi ya mutu wani ne zai zo. Wallahi sai kwanan nan ne shagon ya zama ba kowa kuma har yanzu ba kowa. Saboda iyayenmu na da hajja malamai suke suna musu hidima. Babu wani mutumin da za ka ga yana da kuɗi yana sana'a ba shi da almajirai da ake cin su da shan su da ɗaukan ɗawainiyar su. Ba mu zauna lafiya ba. Akwai attajiri a nan cikin godiya lokacin. Allah ya taimake shi ya ba wasu almajirai gida maƙotansa, yana da iya gidaje gida gidan da yake ciki maƙota su da kallon sa ma nasa ne, amma alaramma ne da almajirai. Yau kamar shekara wajen za a yi 20 dan shi ma rasu kawai sai ‘yan fashi suka zo suka rikirkita unguwar. Wallahi da ya fito da ‘yar shararsa kawai yana jin labarin sai ya fito kallon gidansa.
Ai ɗan fashin nan suka shiga suka lalube kwata kwata baya gidan, kuma su ba su kula almajiran da suna ganin wannan matsiyatan suna kwanci a bakin baka, amma shi kuma wanda suke nema yana nan sai ya nan ya kwanta.
Ya zubi. Na'am.
Kuma ya zama za bai tsorata ba ya kwanta, yana gani suka shiga suka tambayi mata aka ce baya nan. Suka fito suka ce tun daga nan yake cewa da kansa ashe wannan abin tun a duniya garkuwa yawa.
Allahu akbar.
Iyayen mu sun san sirrin abubuwan da duniya zai taimake ka, lahira ya taimake ka.
Lahira ma.
Amma su ne wulaƙantattu. Su ne wulaƙantattu, ba ma goyon bayan barar da su. Ba daidai ba ne kamar yadda malami. Amma inda muna tallafawa za a sami wannan labarar?
Yaushe za a yi?
Allah ya baka arzikin da mutum 1000 za su iya ci kuma bai kare ba. Amma ka sa da kai ka sai ƴaƴanka ku 10 ko ku 5 ko ku kaza, tunda yanzu ƴaƴan ma ake ƙayyade su.
Ƙayyade su
Saboda haka wannan duk wasu abubuwa ne na da kuma gaskiya jama'a mu dawo mu je mu tunani. Wani sirri kuma da zan bayar. Makarantun wallahi na ga makarantu da yawa na zaure suna lalata. Duk malamin da ya mutu ba a nuna makaranta. Wani tashin hankali. Na bai lani jama'a. Wallahi malam ni dai zan tunda ka fi ni kuɗi. Zan aiki wa kowa san gaskiya ne. Zan haɗa ka da wani Allah ya sa ko wani malami na malam malam. Gobe ma ka zai ya kai ma ni wannan malamin duk sannan zai kuma baƙin ciki. A nan gidan su layin ɗan gudu kullum a ƙafa nake duk sanda zan wuce sai na gan shi a ƙafa yana yawo. Malam da a eriyan nan ba mai koyar da hadisi. Kafin ilimin hadisi ya bayyana a zo a je su Madina a dinga karatu. Wallahi yana nan da yake cikin duk sanda na gan shi a ƙafa yana tafiya. Ina tafiye ina ma Allah ya mun arzikin da zan bashi, wallahi ana yawo a jirgin saman ma.
Allahu akbar.
Allah ne ya san adadin mutanen da suka yi, amma wallahi ma na kafa ni dai na sha haɗuwa da shi a kasuwa, kuma na san sanda sun yi zuwa a kafa kan randa je. Har yanzu ban manta sunan malam, kuma ni na yi karatu hadisi. To malam jama'a mun bar mutane masu daraja a wulaƙanci. Ta ina za mu samu kima?
Babu.
Makarantunmu na zaure da in ka je karatu in na je ɗaya biyu, wallahi na uku in ban samu abin da zan ajiye malam ba sai na yi jinkiri, ba zan je ba rana ta uku sai na nemi kuɗin da saboda su kawai ajiyewa ake gwargwadon abin da Allah ya Amma yanzu duk mun ƙaurace, babu wanda zai ga wani malami mai daraja mai kima ya ba shi, bai san kansa ya ba.
Abin da Allah ya hore ma.
Abin da muka bayar shi ne namu jama'a. Da haka muna roƙon Allah ya dawo da hankalinmu cikinmu. Allah ya sa mu dawo kan irin tada tamu ta da wanda iyayen mu suka ɗora mana. Amma jama'a kowa ya girmama na gaba. Ko kafiri ka haɗu da ciwon da bai musulunta ba, in dai na gaba ne kar ka wulaƙanta. Babba babba ne, kamar yadda malam ya zo ka kake janar kuma gashi ya zama basarake. Mu kuma yanzu a gurin mu an ce basaraken gargajiya sai aka wulaƙantacce ne. In an ce kaza wulaƙantacce ne, to duk mun wulaƙanta kuma waye mai daraja? Kowane irin profession mutum yake da shi, ai ƙwarewa ce, tana da amfani da haka jama'a kowa ya ɗauka cewa duk wanda yake gaba da shi ya isa da shi. Muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu.
Amin.
Mana an rubuta tambayoyi da yawa, amma mafi yawan su ba su da alaƙa da kuma ga lokaci ya ja. Amma malam ya ce zai duba.
A duk abin da ka rubuta.
Wallahi mafi yawa daga tambayar sallah ne, sai dai akwai sanarwa ta wata makarantar lafiya. Sun ce a sanar makaranta ce akwai wata makaranta Muhuzan Sanan ko sun buɗe makarantar lafiya suna ba da diploma ne da sauransu kan harkar lafiya, ko makaranta ce su suna sanarwa zuwan za su kai ƴaƴansu ƙoƙarin su kai yaran su ana ta registration. Suna roƙon Allah ya sa.
Amin.
Amma zan so kada tashi ce yin shi hana malamin karanta mana tambayoyi. Wasu da yawa addu'o'i suke nema. Malam bakinsa mai albarka ya musu addu'a ko neman alkhairi ko neman tsari da wani abu. In ya karɓa, insha Allah zai yi.
Masu tambaya kuma, akwai wanda ya tambaya akan mutum haka kawai lafiyarsa kalau zai iya yin sallah a zaune, kuma in za a yi a zaunen daidai take da ta tsaye? Wannan ɗaya ce daga cikin tambayoyin. Sai kuma wanda yake tambaya akan mutumin da ya kwanta, wannan tambayoyin duk kusan wasu ma suna cikin ahalari, amma dai tunda mutane gudun karatu suke suka tsaya ana gaya musu. Mutumin da ya kwanta sai tashi sai ga mani a jikinsa, ya zai yi? Kaga wannan duk wasu abubuwa ne da farko farko ma mutum yana zuwa makaranta ne. To wannan dai zan ba malam kafin na duba wasu sai ya amsa wasu, ko wannan guda biyun ne. Ina gudun ne kar ku ce na muku tarko ban ba malam ya, dan na ga wani ma addu'a da yake yana alhamdulillah, to ya ji daɗi da Allah ya haɗa shi da malam. To ni da tun ka gani da sai na haɗa tarko minti 5 rage. Ni sai to sai a amsa wannan. Ni da tun ka gani sai ka biya ni, ni na je na haɗa ka da shi. Har gadon ƙayan na sani ba ma nan ba da ya dawo ya zama bakon mu. Malam, ana faɗin da kake. Sai kan na faɗa ne a cikin. To shi ai yana tare da ni. Ko da kuma Triumph ya cinye ma Gadon Kaya.
Gadon Kaya.
Da Malam Lawal Abubakar Gadon Kaya ne, kuma sai Triumph ɗin saboda turnuku ne nan ake hawa a yi hau turmin wane ne Kenya a faɗo, to sai zama wannan ya rufe sunan. Da haka duk wanda yake son ganin malam ya gabatar da sadakarsa gare ni, ni kuma zan kai. Idan na je tun rasula bakatu mu bayne ne na wakum zalika khairul lakum. Fa in lam tajidu fa ka muku mafita. Inna Allah ghafurur rahim. Don ba a samu bana yafi. Wajen da ya malam yana tare da mu. Da haka zai amsa a guda biyun kuma sai mana addu'a gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Wannan masallaci Allah ya masa albarka, malam sa mana muna so mu ci gaba da motivation ɗin ƙarfafa matasa. Har magana da malam yayi nan, mun kafa kwamiti na nemo matasa wanda ba sa zuwa makaranta. Ni ne a kai Imam na kafa kwamitin, har yanzu dai an zauna ɗaya biyu har an fara tattauna da su kuma ba a zo an ci. Saboda gaskiya ba alfahari muke ba, mu ƴan gwagwarmaya ne. Mun tashi a cikin gwagwarmaya, duk wannan rigingimun mun faɗa nan, mun faɗa nan, saboda haka duk inda muka samu kanmu ƙoƙari muke mu ga mun amfanar da al'umma. Saboda haka a baya bayan nan, bayan azumi, mun kafa kwamiti, duk yaron da baya zuwa makaranta, bari in gaya muku, in fact, ga Malam Isma'ila na tsaye, ku je ku same shi, da ku ba ku koma makaranta ba zai kansa. Duk wani yaron da aka san ya daina zuwa makaranta, a kawo mana nan mu tattauna mu ga menene. An kafa kwamiti na guidance and counseling, a san yadda za a ba shi shawara in wani abu ne na laifi da ya yi. Mafi yawan principals ɗin da suke nan muna da alaƙa da su, musamman na Basira Muhammad Kabir, abokina ne, mutumina ne, ko waya na mar zai karɓi mutum. Kuma su ma haka za mu mai da shi. In tertiary ce za mu kai mutum, in primary ce za mu kai mutum a ba shi shawarwari. Kuma akwai attajirai mutanen kirki daga cikin don ma kan na nuna wasu, su kuma sun yarda duk abin da yake na kuɗi ne da za a yi don a taimaka za su bayar. Haka al'umma ku ake jira, kar mu bar wani ya zama lalatacce a cikin mu. Mun yarda duk wanda yake sha'awar wannan a kawo shi masallacin na a nemi Malam Sama'ila ko kuma a PA, duk dai an san su, ko ma wani ko manaja ga shi nan, duk wanda aka samu Allah ya za su tattauna za a sanya da muna roƙon Allah ya sa mana albarka.
Amin.
Lakta ta gaba za ta zo, Abdallah Gadon Kaya ina bin sa bashi sai tashi ya tafi Saudiya, amma yana dawowa shi ma za mu ci zai biya mu bashi kuma ba kwa so mana. Insha Allah za mu yi shi malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ta farko da ya ce, shin mutum zai iya yin sallah a zaune alhalin lafiyarsa ƙalau? Amsa ita ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'ida. Kayi sallah a tsaye, ma'ana asalin yadda take. Sai in ba za ka iya ba ne sannan za ka zauna. Za ka yi ta sallah asalinta za ka yi ta a tsaye ne, ka yi ruku'u ka ɗago, ka yi sujada ka ɗago, ka miƙe. Ba a yin ta a zaune alhalin ana da lafiyar yin ta a tsaye. Sannan mai tambaya ta biyu, mutumin da ya tashi daga bacci sai ya ga maniyyi a jikinsa.
To akan kaddara cewa baccin da ya na ƙarshe a shine maniyin ya fita. To da haka malaman fiqhun Malikiya suka ce sai rama sallarsa ta ƙarshe wacce bayan ya tashi daga baccin yayi. Ma'ana duk sallar da yayi ta kai bayan tashi daga baccin, to sai ya rama ta. To kuma ba kawai sallar zai rama ba, ai sai yayi wanka ko? Inda alma'u min alma'i. Idan ruwan mani ya fita daga jikin mutum, to dole kuma sai yayi wanka. Fitar ruwa yana wajabta wanka. To bayan haka in yayi wanka kuma sai ya zo ya rama waɗannan salloli da suka biyo baya. Wannan shine fatawa ta mazhaban Malikiya. Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Ubangiji ka yaye mana dukkanin ƙuncin rayuwa. Allah ka ba mu rayuwa mai albarka. Allah ka dawo da mu zuwa ga addinin ka dawowa mai kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka shiryar da mu zuwa ga kyawawan ɗabi'u, babu wanda zai shiryar da mu zuwa gare su sai kai. Allah ka nesanta mu daga munanan ɗabi'u, babu wanda zai nisanta mu daga munanan ɗabi'u sai kai. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu yalwa a cikin rayuwa. Allah ka fitar da mu daga cikin tsanani da dukkanin kunci na rayuwa. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar kuma Allah ka sanya mata albarka. Ma'aikatan gwamnati Allah ka sanya musu albarka, ka sanya musu yakana. ‘Yan kasuwa Allah ka kawo buɗi kuma ka sanya musu tausayi a zukatansu. Allah Maɗaukakin sarki, dukkaninmu muna da damuwoyi, Allah ka yaye mana. Allah dukkaninmu muna cikin halin kakanikayi, Allah ka fitar da mu. Allah dukkaninmu mayunwata ne, ka ciyar da mu. Allah dukkaninmu matsaraita ne, Allah ka tufatar da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.